Daga Litinin zuwa Juma'a da ƙarfe 10 na safiya zuwa ƙarfe 11 insha Allahu. Wannan shirin na ɗauke da ɓangarori guda biyu, musamman sirrin gida tare da Muhammad Awal Garba da kuma sharhin jaridun duniya tare da Fatima Hassan insha Allahu. Amma kamin wannan lokacin za mu je mu saurari labarun BBC na ranar Juma'a insha Allahu, da yake akwai waɗanda ainihin ba su saurari wannan labaran ba. To bismillah Malam Sha'ban.
Jama'a barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Mayakan Taliban na ƙara ƙarfafa ikonsu a Afghanistan. Ƙungiyar Amnesty International ta ce an azabtar da wasu mutum tara 'yan wata ƙabila 'yan tsiraru, sannan an kuma kashe su. Bayan girgizar ƙasar da ta afkawa ƙasar Haiti, ko mai yasa ake samun jinkiri wajen kai taimako ga mutanen da girgizar ƙasar ta shafa? An gudanar da bincike a nan Birtaniya akan allurar rigakafi ta Pfizer da ta AstraZeneca da kuma yadda suke magance cutar corona nau'in Delta. Mayakan Taliban na ƙarfafa ikonsu a faɗin ƙasar Afghanistan, sannan kuma ana ƙara nuna damuwa game da 'yancin yin addini da na kafofin yaɗa labarai ƙarƙashin sabuwar gwamnatin. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce Taliban ta kashe maza tara 'yan ƙabilar Hazara da 'yan tsiraru a watan da ya gabata. An kuma gana wasu azaba. Sannan kafar yada labarai ta DW ta ce mayaƙan Taliban sun kaddamar da bincike gida-gida domin ƙoƙarin gano inda ɗaya daga cikin ma'aikatan ta yake. Ya dai bar ƙasar, amma sai suka harbe ɗaya daga cikin 'yan uwansa. Ga Amina Abdulkadir da fassarar rahoton Paul Adams.
Jira na tsawon lokaci don samun sauƙi. A duk zagayen filin jirgin da ke cikin matsanancin tsaro, dubban 'yan Afghanistan har yanzu sun zaƙu da su fita. A tsakiyar lamarin, dakarun Burtaniya na ƙoƙarin daidaita rudanin. A dukkan zagayen filin jirgin, rukunan mutane na jira a waje. Yayin da lokaci ke ƙurewa, aikin na ƙara sauri. Ƙasashen yamma na son kammala aikin nan da ƙarshen wata.
We're focused on accelerating the evacuation as best we can.
Mun mayar da hankali akan gaggauta kwashewar cikin sauri.
In the last 24 hours, we brought out 963 people, which is a significant acceleration on the 24-hour period before that, and we'll at least match that number again today.
A cikin sa'o'i 24 da suka wuce mun fitar da mutane 963, abin da babbar gaggautawa ce da ta zarta ta sa'o'i 24 da suka gabaci wannan, kuma za mu sake cimma wannan adadi a yau.
And that's because we recognize that at some point this air bridge now I don't know if that is in 2 days' time.
A birnin, 'yan Taliban da yawa sun bayyana, mayaƙa sun kwarara a kan tituna, suna aikawa da wani babban saƙo na cikakken iko. Lokaci ne na bukukuwan Ashura. 'Yan shi'ar Afghanistan tsiraru na yin bukukuwan su lami lafiya ba tare da wata katsalanda daga sababbin shugabanni 'yan Sunni ba. A lokacin da Taliban ta yi mulkin ƙasar a baya, sun musguna wa 'yan shi'ar Hazara. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce hakan zai iya sake faruwa.
But what we have seen in the areas we can get reports is there's often reprisals against people for being associated with the government or being associated with the Americans.
Abin da muka gani a yankunan da muke iya samun rahotanni daga can shine ana yawan samun ramuwar gayya akan mutane saboda alakarsu da gwamnati ko kuma alakarsu da Amurkawa.
There was a lot of fighting with Hazara ethnic militias supporting the U.S.
An sami fada sosai tare da masu gwagwarmaya da makamai 'yan kabilar Hazara da ke goyon bayan sojin Amurka a wannan yanki.
military in this area. And so whether it is an ethnic reprisal or a government reprisal, I mean, we've seen all of this in the last few months.
Saboda haka ko da a ce ramuwar gayya ce ta kabilanci ko kuma ramuwar gayyar gwamnati, mun ga duka wannan a 'yan watannin da suka gabata.
These things have really deteriorated
Waɗannan abubuwan sun taɓarɓare a ƙasar Afghanistan.
To amma 'yan Taliban na son nuna wata sabuwar fuska. A birnin Mazarar Sharif wanda aka kama ƙarshen mako, mata na ci gaba da karatu kamar yadda aka saba. Farfaganda ce wannan kuma za ta ɗore? Babu shakka bata wadatar ga kore tsoron waɗanda suka yi da fifi a filin jirgin Kabul ba. Mako guda kenan ana fama da wannan kwararar jama'ar ta ruɗani. Har tsawon yaushe ne za ta ƙare?
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Tallafin ƙasashen waje ya soma fuskantar jinkiri zuwa cikin Haiti kwanaki 5 bayan wata girgizar ƙasa mai ƙarfi ta kashe mutum fiye da 2,000 da kuma rusa dubban gine-gine a cikin ƙasar. Ga Aishatu Musa da fassarar rahoton Courtney Bambridge.
Wannan farin gani ne ga 'yan Hetin da suka matsu su samu agaji daga waje.
Pa gen travay.
Ta ce ba ta da aiki, ba ta da ruwan sha da abinci, gidanta ya ruguje, ba abin da ya rage. Girgizar ƙasar ta lalata hanyoyi da gadoji sosai, kuma ruwan saman da ake shatatawa ya haddasa tabo wanda ke janyo cikas ga ƙoƙarin da ake na kai agaji inda aka yi buƙata.
And then complicating matters, many humanitarian organizations are based in Port-au-Prince and have to travel through gang-controlled territory to reach this area.
Wani abin da ke ƙara dagula matsalar shi ne cewa ƙungiyoyin agaji da yawa na can Port-au-Prince kuma dole ne su ratsa ta yankunan da ke hannun ƙungiyoyin miyagu kafin su iso wannan yankin.
The UN's been able to negotiate access for us, how I was able to go this week, but that's not secure, and it's not certain that we'll be able to access those roads in the future.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta sasanta da su, don haka ne ma na iya zuwa a satin nan. To amma babu tsaro, kuma babu tabbacin ko za mu iya bin hanyoyin a nan gaba.
Haiti ce ƙasar da ta yi talauci a yankin Amurka, kuma har yanzu tana murmurewa daga girgizar ƙasar 2010 wadda ta janyo hallakar mutane fiye da 200,000. Dubban jama'a sun jikata a girgizar baya-bayan nan, kuma har yanzu ba su samu taimako ba. Ma'aikatan jiragen saman Amurka sun samu kaiwa wasu wurare masu nisa, kuma sun ɗauko marasa lahiyar da suka galabaita zuwa birnin Port-au-Prince, yayin da sauran ake musu magani a asibitoci na wucin gadi. Akwai kuma damuwa game da fuskantar matsalar rashin lafiya.
The sanitation situation is quite critical, and it is our hope that we don't have an outbreak of cholera.
Ana cikin matsala sosai game da yanayin tsafta. Ba ma fatan annobar kwalara ta ɓarke, don haka ne muke shirye-shiryen ko-ta-kwana don fuskantar bala'in da ya shafi lafiyar jama'a.
So we are preparing for a public health disaster.
Yayin da ake cikin haka, ƙaramar girgizar ƙasa na kuma ƙara janyo zulumi.
Li manke tonbe sou mwen atè a la.
Ta ce suna tsoron shiga ciki, don haka ne suke kwana a ƙasa a kan titi. Dubun dubatan gine-gine sun ruguje, har yanzu kuma ba a bincike da yawa daga cikinsu ba. Sannan a cewa jami'ai, yawan matattu zai ci gaba da ƙaruwa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A hukumance, China ta canza dokokinta domin baiwa ma'aurata damar haihuwar 'ya'ya har uku domin ƙara yawan haihuwa a ƙasar. A watan Mayu ne China ta sanar da canjin manufar. A yanzu dai an amince da shawara a matsayin doka, yayin da alƙalaman ƙidayar jama'ar baya-bayan nan ke nuna cewa an sami raguwar yawan haihuwa a ƙasar. An sami karuwar buƙatar allurar rigakafin corona haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Hakan ya biyo bayan haramtawa duk wanda bai yi rigakafin ba shiga wuraren da jama'a ke taruwa da ƙasar ta yi. Daga yau waɗanda suka nuna shaidar sun yi rigakafin ne kawai a wayoyinsu za a bari su shiga irin waɗannan wurare. Dokar ta kuma shafi baƙi 'yan yawon buɗe ido da ma 'yan ƙasa. Bincike mafi girma game da cutar corona a nan Birtaniya ya gano cewa duka allurar rigakafi na Pfizer da kuma AstraZeneca na ba da kariya daga nau'in cutar corona na Delta. Binciken wanda Jami'ar Oxford ta jagoranta ya nuna cewa duka allurar rigakafin biyu na da tasiri daga ƙarshe. Ga rahoton Bara'at Ibrahim.
Ofishin ƙididdiga ta ƙasa tare da Jami'ar Oxford sun shafe watanni suna gudanar da bincike ta hanyar yi wa dubban mutane gwaji a Ingila. A baya, gwaje-gwajen da aka gudanar ya duba ƙarfin rigakafin da kuma yadda ya magance tururuwar da mutane ke yi zuwa asibiti. Yanzu wannan sabon binciken kuma na duba kariyar da rigakafin ke bayarwa daga cututtukan da ke ɗauke da nau'in Delta. Daga farko dai, gwaje-gwajen sun nuna cewa ƙarfin rigakafin Pfizer ya fi na Oxford AstraZeneca ƙarfi. Amma bayan wata 4 zuwa 5 sai aka gano ƙarfin na Pfizer yana raguwa.
And what we found is that effectiveness was initially higher 14 days after a second dose with Pfizer compared to AstraZeneca.
Allurar Pfizer tana riƙe ƙarfinta har bayan kwanaki 14, amma AstraZeneca baya kaiwa haka nan.
So it was 93% effective for Pfizer and 71% for AstraZeneca.
Misali, allurar Pfizer tana da ƙarfi na wajen kashi 93 cikin 100 akan cutar corona, ita kuma ta AstraZeneca kashi 71 ne cikin 100.
However, over time, the effectiveness declined faster with Pfizer than with AstraZeneca.
Amma bayan an ɗauki lokaci kuma, sai ƙarfin allurar Pfizer ta ragu.
Abin da ya fi sanyaya gwiwa cikin labarin nan shine idan cuta ta shiga jikin mutum, wanda aka yi wa rigakafi har sau biyu da waɗanda ma ba su yi ko ɗaya ba, an gano yawan cutar da ake gani a hancinsu da bakinsu duk ɗaya ne. Masu bincike dai sun ce wannan yana nuna cewa wanda ya rigakafi ma zai iya yaɗa cutar duk da cewa su kansu suna da kariya.
To a fagen wasanni, watakila Romelu Lukaku zai yi wa Chelsea fitowa ta biyu a wasan da kulob ɗin zai yi da Arsenal a ranar Lahadi bayan sake komawarsa kulob ɗin daga Inter Milan. A gasar ta Premier, kulob ɗin Liverpool zai karɓi bakoncin Burnley, sannan kulob ɗin Manchester City zai fuskanci Norwich a ranar Asabar. Arsenal kuwa ta kammala ɗaukar ɗan wasan tsakiya Martin Odegaard daga Real Madrid akan kuɗi kusan dala miliyan 40. Mai horar da 'yan wasan Arsenal ɗin Mikel Arteta ya bayyana ɗan wasan mai shekaru 22 a matsayin ɗan wasa mai basira ta daban.
To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.
Ibrahim Mijin Yawa daga BBC London. Mun gode, Allah saka da alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu zan zo da gabatar da abokan aiki na ɗaya bayan ɗaya, kuma mu ji da mai aka kwana da mai aka tashi ko insha Allah. Zan fara da Hadizatu Isa take a dama na. Hadizatu Isa, assalamu alaikum, barka da zuwa, da mai aka tashi, da mai aka kwana?
Alaikum assalam, barka da safiya yau, barka da shiga sabon mako masu kallo da sauraron mu. Ina muku fatan alkhairi. Labarin da nake ɗauke da shi a yau na can ƙasar Najeriya ne, inda 'yan bindiga suka kashe mutane 12 tare da raunata wasu da dama a wani harin da suka kai ƙauyen Duba da ke ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina a ranar Asabar da ta gabata, tare da yi wa wasu matan fyaɗe, kuma suka yi awon gaba da dabbobi. A hali yanzu dai ana ci gaba da bincike waɗanda suka ɓace. Har ila yau da kamar yadda kuke gani, rashin tsaro na ci gaba a can ƙasar Najeriya.
To muke gani dai, ko da yake Sha'aban shi bai nuna mana ba ko yadda muke ganin din, ya kamata a ce da mun kalli wannan hoton kan Sha'aban kuma ya sha'aba ko babu laifi insha Allah. Watakila gobe dai Sha'aban zai turo mana wannan hoton ko kuma nan anjima ko babu laifi. Sai mu yau ya ta gefen Zakari Sadu. Zakari Sadu, assalamu alaikum, barka da warhaka, da fatan kana lafiya ko?
Alhamdulillahi, Abdullahi Sado, mun gode Allah, mun tashi lafiya cikin koshin lafiya. Kuma nake wato gaida waɗanda suka kallo mu da sauraro a faɗin wato ƙasashen nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Kuma na gaida abokan aiki na da ke cikin wato wannan zauren kamar Hadizatu Isa, Muhammad Awal Garba da kuma Fatima Hassan. Abdullahi Sado, yau dai na tashi da wato wani labarin da ko yaushe mukan fito mu yi magana a cikin wato wannan zauren na wato duniyar mu a yau, saboda haɗura a ƙasar Kamaru na ci gaba da laƙume rayukan mutane da dama. A yan kwanakin nan ne, wato ranar Asabar da ta gabata, mutum wato huɗu sun wato riga mu gidan gaskiya sanadiyar haɗura, wato sun ce tagwayen haɗura. Da farko, da misalin ƙarfe 2 rana a can yammacin ƙasar Kamaru kenan, wato a birnin Bafang, mutane uku sun sheƙa barzau, musamman ma 'yan yawa buɗe ido da suka yi tawo mu gama da wata babbar mota ɗauke da itatuwa. Wani al'amarin har ila yau dai ya sa mutane suna ɓacin ransu kuma suna ci gaba da nuna. Baya ga kuma a can wato birnin Ediya, wato akan hanyar zuwa Yawunde, a hanyar Duwala zuwa Yawunde, mutum guda ya rasa ransa sanadiyar wannan wato wani haɗari da ya faru tsakanin motar wato safa-safa da ke tafiya Yawunde, ɗaya kuma na zuwa Duwala, musamman ma wato mota ne, babban mota ɗauke da itatuwa suka yi wato tawo mu gama. Wato abin da ya faru a Bafang haka ma ya faru a nan Ediya. Bugu da ƙari, jiya wato da daddare da misalin ƙarfe 8 dare haka kuma aka sake samun haɗari inda mutum wato bakwai ne daga ciki sun tsere ransu, kuma shauran dai sun mutu. Har yanzu ba mu san adadin waɗanda suka mutu ba, saboda wannan mota na ɗauke da mutane 18 ciki, bakwai sun tsira.
To Malam Zakari, madalla.
Sauran kuma sun kwanta dama.
Kaga wannan abin da ke ci a gaba da addaban 'yan ƙasar Kamaru, a gaskiya abin fa yawa.
Wani al'amarin ya faru ne kuma a Bafoussam.
Wannan abin gaskiya ya yawa. Kaga ya kamata a ce kullum muna nuna saboda mutane su yi hattara, su yi hankali da irin yadda suke tuƙi.
Wallahi.
Domin a gaskiya wannan kullum ne, kuma idan ka kai bincike, kai la'akari, ka saurara sosai, ga cewa waɗanda suke wato kawo waɗannan hatsarukan yawanci waɗanda suke manyan motocin nan ne ko?
Yawanci masu ɗaukar itatuwan nan su ne yawanci.
Su ne. Domin kayi magana haɗura guda biyun nan, kuma mu duk waɗannan manyan motocin ne.
Manyan motocin ne. Har na uku ma, Abdullahi Sa, dake na ukun ya faru ne a
To ina matakin da shi da minista ya ɗauka cewar irin waɗannan motoci ba su dinga yawo wato cikin rana, mai sa ake ci gaba da wato samun su akan titunan Ƙasa ƙasar.
Sanin kowa ne shekarar ta wato ta gabata ko kuma shekarar bara 2020, ministan ya ɗauki matakin cewa duk manyan motocin nan ba za a dinga ganin su suna zirga-zirga a da rana ba, sai da misalin ƙarfe 10 dare.
Kuma wannan Tun minista Bello Mai Gari amma har ila yau
Yau wato ka gani aka zo kuma aka sabunta da mai Senegal Bibe, amma duk da haka dai sai wani lokaci kuma aka buɗe musu hanya suna kai kawo a ko da yaushe.
Wato nake ga ba sa mutunta waɗannan matakan da ake ɗauka.
Gwamnati ita kanta ma ba ta ma Yawwa, ba ta mutunta matakanta.
Ba ta mutunta matakanta. Domin ya za a ce an ɗauki mataki, gwamnonin jihohin ma wasu sun ɗauka, kamar a nan jihar Littoral, gwamnan Iba Samuel ya ɗauki matakin cewar irin waɗannan motocin ba za ta har da shi kan shi ma wannan ɗin cewar ba za a iya ɗaukan waɗannan motocin a iya waɗannan lokutan ba, amma sai a wayi gari kuma su ne kuma ake Wato a ba kuɗi a ƙasa kuma a rasa rayukan mutane.
shigar da kuɗi a ƙasa. To wannan shine sakacin gwamnati.
Ka kai magana a cikin yanzu na wancan ɓangaren, ba san har ila yau waɗanda suka rasa adadin waɗanda suka rasa
Haka ne, amma ka ce daga cikin mutane 18, bakwai da sun tsira har ila
To ai sun tsira kenan, wato wancan kenan ai ba su tsira ba kenan ko?
Shine.
Ya kamata a ce an ba da bayani kuma a kullum idan akwai irin waɗannan wato hatsarin, ya kamata a ce an kawo an sanar saboda mutane su yi la'akar su yi wato katsantsan da suke tuƙin tuka motocin su insha Allah.
Gangancin direbobi ba.
Eh, don akwai wani tuƙin ganganci gaskiya wanda bai dace ba, don ana ci gaba da wato rasa rayukan yan uwa. Kai ka ɗauke mutum ya ɗauki mota ya je Yawunde, baka da tabbas cewa zai dawo. Kai ma kai baka da tabbas. Ni kuma ɗauki hanya tsorace nake kullum.
Abdullahi Sadu, shawaran zan iya ba ma wanda suke kallon mu da sauraro, wanda suke wato zirga-zirga suke kai kawo a cikin waɗannan motocin, yayin suka lura cewa direba ko suka ji kamshin kugi a bakinsa ko kuma suka ga yana wani wato jan mota na ganganci, kamata ya su tsayar da wannan mota su ce su sauka ba su tafiya da wannan.
To Allah ya sa. Muhammad Awal Garba, assalamu alaikum, barka da zuwa wannan zauren. An tashi lafiya? To ba da Fatima Hassan, assalamu alaikum, da mai aka tashi yau?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shiga sabon mako, ina yi muku fatan alkhairi. Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku kuma a cikin sabon mako. Labarin da nake ɗauke da shi na can ƙasar Najeriya ne, inda masu garkuwa da mutane ko kuma in ce 'yan bindiga waɗanda suka sace ɗaliban Bethel Baptist High School da ke jihar Kaduna suka sako ɗaliban a ranar Asabar kenan, bayan an biya kuɗin fansa da ya kai kimanin miliyan 10. Wa'annan ɗaliban da su ne wa'anda aka sace a ranar 5 ga watan Yuli idan ba ku manta ba, inda 'yan bindigan suka mamaye cikin makarantar suka wato kwashe waɗannan ɗaliban da misalin ƙarfe 2 na dare. Kawo yanzu dai masana akan harkokin tsaro na ganin biyan kuɗin fansa ba shine yafi dacewa a yi ba, inda suke cewa biyan kuɗin fansa wato yana daɗa bawa wa'annan 'yan bindiga ne ko wa'annan masu garkuwa da mutanen ƙarfin gwiwan ci gaba wato da gudanar da ayyukansu na ta'addanci, musamman ma kwashe satan ɗalibai da ya yi kamari a halin yanzu a can ƙasar Najeriya. Dan takaitaccen labarin da nake ɗauke da shi a daidai wannan
Wannan ya kamata a ce gaskiya an duba wannan lamarin, domin gaskiya rashin tsaro a Najeriya kam to ci gaba da kafin tuƙi, kuma muna magana ko da yaushe a wannan tasha ta Hausa Bakwai, kuma za mu daina magana a kai ba saboda gwamnati ta yi ƙoƙari ta magance wannan matsalar, ta shawo kan wannan lamarin, domin jama'a na cikin fargaba. Jama'ar ƙasar Najeriya, babu jiha a yanzu wacce ba ta cikin fargaba, musamman jihohin arewacin Najeriya. Da fatan dai za su saurari kararrakin jama'a kuma su magance wannan matsalar rashin tsaro a ƙasar Najeriya. Ni kuma gaskiya za mu tsaya a ƙasar Najeriya, ko da yake abu ne wanda ya yaɗu a nahiyar Afirka ɗin, wato magungunan bugi wanda ake yawan amfani da su, za ka ga a titunan mu su ne ake saidawa, kuma wasu suna zuwa su sai su ɗauki waɗannan magungunan don ba su da damar ɗaukar na manyan wato shagunan da ake sai da manyan magungunan. Kaga wannan wanda aka kama ne a ƙasar Najeriya mutane, kaga wannan abu ne wanda bai dace ba gaskiya, domin abin baƙin ciki ne. Ta ya za yi a ɗauki waɗannan mutanen waɗanda su ne suke ƙirƙiran waɗannan magunguna waɗanda ba su dace ba, ana shigar da su ta hanyar ba su dace.
ana shigar da shaki miskin,
A to yanzu idan wanda ka ɗauka za ka tadda su su ne a Kamaru, za ka tadda su su ne a duk jihohin ƙasar Najeriya, za ka tadda su a duk makwabtan Najeriya, Nijar, waɗannan magungunan ake yawan amfani da su. Ko mutane waɗanda suke sayan waɗannan magungunan ba su san cewa waɗannan magungunan ba su dace da ƙa'ida ba, da ainihin har a zo a yi amfani da su. Kuma an lura ma cewa akwai wasu likitoci waɗanda suke amfani da waɗannan magungunan Na ganin cewa sun samu riba ƙwarai da gaske, ko da ke ma akwai da yawa wannan duk ba a rasa ba.
Haka ne, haka ne.
To ya kamata dai a ci gaba da yin bincike.
Ana samun su a kemis kemis da ake.
Kaga yadda ainihin wato 'yan sandan ƙasar Najeriya suka yi ƙoƙari na gano wannan gurin, kaga yadda ake abin din. Muna tsammanin cewa 'yan China ne suke wani abin wanda bai dace ba, to kaga wannan 'yan Afirka din ne, 'yan ƙasar Najeriya suke ci gaba da cutar da 'yan ƙasar Najeriya har da ma wasu makwabta 'yan nahiyar Afirka din.
Cutar da bayin Allah kawai. Da mu kanmu ma Abdullahi Sadu da ke magunguna.
Muna yawan amfani da wannan abin. Idan ka lura ka ɗauki magani a kullum kana ɗauka kana ɗauka, baka samun sauƙi, babu wata lafiya waje. To kaga duk wannan maganin ne wanda a kullum muna ɗauka. Da yake idan aka zo ka san sauƙin ne ai saukin farashin ya kamata a ce ma a waɗanda ake sayar da su a rage waɗannan su ma, kada a tsinci kanmu cikin wannan halin da bai dace ba.
Gari masara, gari masara ne suke Yawanci masu sai da magungunan nan, Abdullahi Sadu, kwando kwando suka yawa kan titin nan.
To na kan titin nan ai ma bai kamata ba.
Yawa yawa dinga sa musu.
To ai ƙasar Kamaru ma yi ƙoƙari ba na ganin cewa an rage, amma ko da yaushe dai to kasancewa suna biyan
Amma sun dawo, sun dawo, sun dawo, sun dawo. Eh, suna biyan ɗan kuɗin da ake bayarwa dala 20 20 kowace rana.
yawa na cin hancin ba, akwai cin hanci ma dai a ciki.
Akwai cin hanci ma suke biya.
Ta ya za a ce an zo an tarwatsa kuma daga baya a tsince ku washe gari kuma kun da wannan abin da kwanduna kuma ana bari ana kallon ku.
Rashin tsoron Allah.
To wannan rashin tsoron Allah da kuma su kansu masu nauyin ɗaukan mataka na ganin cewa an magance wannan abin ba su ɗauka ba. To kaga akwai damuwa babba wanda ya kamata a ce wato gwamnati ta yi ƙoƙari, gwamnatocin nahiyar dai Afirka, ba wai kawai ƙasar Najeriya din ba, sun haɗa gwiwa na magance wannan matsalar, domin ana maganar cewa ga makai maganar hatsari, wannan ma babban hatsari ne.
Haka ne. Ga baki ɗayansu, haka ne, haka ne. Game da haka ne.
Allah kiyaye dai.
Amin, amin.
Madalla. To jama'a, za mu waiwaya mu je mu saurari kuma Fatima Hassan, ita kuma tana ɗauke da menene sharhin jaridu. Fatima Hassan, kamin mu baki magana za mu je mu saurari wannan.
Sharhin jaridunmu na yau. Jaridar Leji Sahel ta ƙasar Kamaru ta ruwaito cewar daga cikin membobin hukumar zaɓe ta ƙasar akwai wasu 13 da aka samu da rashin gaskiya a cikin yanayin gudanar da ayyukansu. Gaskiya ta fi kobo ta ƙasar na Najeriya ta kawo labarin cewar hukumar Hisba a jihar Kano ta janyo cece-kuce bayan da ta umarci shaguna da su cire kawunan 'yar tsanar da ake amfani da ita wajen tallatar kayan sayarwa. Leadership Hausa ta wallafa cewar 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen Duba a ƙaramar hukumar Batsari na jihar Katsina, inda suka kashe mutane 12 tare da jikkata wasu da dama. Anyame.com ta ƙasar Nijar ta kawo mana labarin cewar a ranar Juma'a 20 ga wannan watan da misalin ƙarfe 8 na dare wasu 'yan bindiga akan babura suka kai hari a ƙauyen Tem mai nisan kilomita 30 daga arewa maso gabas da garin Sarakwara, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 17 tare da raunata wasu guda huɗu. Africa News ta rubuto cewar ambaliyar ruwa a birnin Dakar na ƙasar Senegal ya janyo ɗaruruwan mutane ƙauracewa daga muhallinsu. Alwida ta ƙasar Chadi ta ce a ranar Asabar Chadi ta sanar da rage sojojinta na Jason Sahel da ke yakar masu da'awar jihadi bisa la'akari da aka yi na wasu sauye-sauye waɗanda suka kasance kan iyakar Mali, Niger da Burkina Faso. A Waga.com ta ƙasar Burkina Faso ta ce shugaban ƙasar Roch Marc Christian Kabore ya mika ta'aziyarsa zuwa ga iyalan jandarmomi, sojoji da kuma masu aikin sa kai waɗanda suka rasa rayukansu a ranar Laraba 18 ga wannan watan a wani harin kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka kai a yankin Arbinda. BBC Hausa ta wallafa a shafinta cewar Isra'ila ta kai hare-hare a birnin Gaza bayan arangama tsakanin sojojin ƙasar da Falisɗinawa masu zanga-zangar tunawa da ƙona masallacin Ƙudus shekaru 52 da suka gabata. RFI Hausa ta ƙasar Faransa ta rubuta cewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya sake bayyana fatar kammala kwashe mutanen da ke ƙoƙarin barin Afghanistan nan da ƙarshen wannan watan, yayin da ya ce daga ranar 14 ga watan Agusta zuwa yanzu an kwashe kusan mutane 28,000. Graphic Online ta ƙasar Ghana ta kawo labarin cewar an kama wani mutum mai shekaru 28 a Abesim kusa da Sunyani wanda ake zargi da kashe wasu yara maza guda uku, hakan ya biyo bayan samun naman mutane da aka yi a cikin ɗakinsa. TRT ta Turkiyya ta ce mai magana da yawun shugaban ƙasar Turkiyya Ibrahim Kalin ya mayar da martani mai zafi game da t-shirt da wani kamfani ya yi don zolayar 'yan Afghanistan da suka faɗo daga jirgin sama na Amurka.
RT ta ƙasar Faransa ta ce shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya hana zuwan 'yan gudun hijiran Afghanistan, inda ya ce daga cikinsu akwai 'yan ta'adda da za su iya ɓuya a bayan 'yan gudun hijiran su shigo. VOA ta ƙasar Amurka ta ce a Najeriya amincewa da shugaba Muhammadu Buhari ya yi na samar da wuraren kiwo 368 a jihohi 25 ya ɗauki hankalin manyan manoman ƙasar, inda wasu ke ganin an ɗauko hanyar magance yawan rikicin da ke faruwa tsakanin manoma da makiyaya. Ƙarshen sharhin jaridun yau kenan, sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauki da wani sabbin labaran duniya.
Saka da alkhairi, sai kuma gobe ko idan Allah ya kai mu. To jama'a, kun saurari Fatima Hassan a cikin labarin da ta cikin sharhin jaridunta. Akwai wato harin da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa wato Falastinawa, musamman a birnin Gaza. Ya kamata a ce mu mai da hankali akai yau tare da ku masu sauraro, saboda a gaskiya Falastinawa na cikin fargaba a koda yaushe idan Isra'ila tana auka mata kuma tana ɗauke wato wasu ayyuka waɗanda ainihin ba su dace ba. Za mu yi magana da kai akan Muhammad Awal Garba farko. Wannan a gaskiya wato Gaza na ci gaba da wato shiga fargaba, kasancewar Isra'ila ta kasa rabin wato barin wannan birni na Gaza, musamman a Palestine, take ci gaba da auka mata da kai mata hare-hare. Kaga a wannan makon ma, musamman jiya, ta auka wannan wato birni na Gaza, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya na kallon duk wannan abin, manyan ƙasashen duniya waɗanda a gaskiya abin ya gagare su. Wannan maganar dai ana maganar cewa ya fara tun lokacin da aka bai wa Isra'ila daman tabbatar da zamanta a wannan ɓangaren. To ya kamata a ce Muhammad Awal Garba ka yi mana sharhin kan wato wannan matsar daga birnin Gaza take ci gaba da wato addabar waɗannan Falastinawa. Me za ka iya cewa kan wannan rikicin da har ila yau aka kasa magancewa? Ƙasashe kamar da na yi bayani suna ci gaba da kallon abin da ke gudana a wannan ƙasar, amma har ila yau abin ya kasa. Me ke faruwa ne tsakanin waɗannan ƙasashen biyu makwabta? Kuma za mu yi magana daga baya, ƙasashen Larabawa har ila yau sun kasa su kansu samun matsaya guda na ganin cewa an shawo kan wannan lamarin gabaki ɗaya.
Madalla, Abdullahi Sadu, kasan wannan matsala na Gaza ko tsakanin Falasɗinawa da su Falasɗinawa da Yahudawa ba a sabon abu bane, kuma a duniya sun riga sun rintse kan idanunsu musamman akan wannan abubuwan da suke faruwa.
Ba ruwansu kenan.
Ba abin da ya dame su. Dama ai ita rayuwar kwanci siyasar duniya ba wai yin ta ake yi kamar yadda mu muke so ba. Su abin da suka tsara wa kansu suna ganin zai ba su dama da tafiyar da al'amuransu shi za su yi. A ƙasar Amurka, in ka kula, shi wata tsohon shugaban ƙasa wanda ya bar gado, Donald Trump ya yi wannan abin ne ko kuma ya goya musu baya ne ba don komai ba, don ya cimma burinsa na ganin cewa
Donald Trump. Kar a manta kuma surukinsa ba Yahudi ne.
Yau a to ai ma ka ɗauki ma Amurkan gaba ɗaya, Yahudawa da suke tafiye da Amurka. Saboda haka wannan abu ne Yawa, abu ne su wanda suka ɗauka wa kansu cewa duk abin da suka dama za su iya juya duniya, da haka za su juya.
ba ba su da yawa a ƙasar.
Falasɗina ba za su samu kwanciyar hankali ba a Gaza, domin an riga an fi ƙarfinsu, kuma ba su da bakin magana, ba wanda zai zo ya ce a ba su wannan wajen ko kuma a rangwanta musu yadda ake musu harare a yi musu. Dalili da ya sa kuwa shine, in ka kula, su Yahudawa su ne suke riƙe da duk wani abu na tattalin arziki na duniya, ilimin kimiyya, fasaha da sauransu. Kuma su shugabannin Falasɗinawa, mu ɗauki tun daga kan Yasser Arafat wanda ya rasu, Da shi
Isaac Rabin.
Wanda ya wuce na Hamas.
Kwanan nan?
Na Hamas.
Na Hamas.
To kaga dukkansu wato mutane ne wanda suna da akwai abubuwan da ake ba su.
Ismail Haniyeh kenan.
Yawa, akwai kuɗaɗen da ake ba su domin don tafiyar, domin su tabbatar da irin damansu ko musu ba
Kuma kar a manta cewa Isra'ila ma na taimakawa.
Wato ina nufin Mahmud Abbas.
Mahmud Abbas kake faɗa shi.
Kaga ina nufin Mahmud Abbas, yawa.
shugaban Palestine.
Kaga duk mutane ne waɗanda damansu ba su da wani katabus a gaban su Yahudawa, saboda bisa in ka kula dukiyan da aka samu, mu ɗauki misali Yasser Arafat yana da shi, abin mamaki ne a ce a matsayinsa na mai kare haƙƙin Falasɗinawa, a ce kuma yana ɗaya daga cikin masu wanda suka tara ƙasamar dukiya a duniya, waye bashi? Kaga suna amfani.
Arafat mai rasuwa ko Mahmud Abbas?
A'a, Yasser Arafat ai na faɗa Ya marigayi.
mai rasuwa, haka ne.
Ka gane ko? In ka kula kuma wannan zirin na Gaza, ziri ne wanda su Yahudawa suke bukatan wannan wajen fiye da kowa, amma kuma ba mallakan su ba ne, mallaka ne na Falasɗinawa. Saboda haka ba za a iya cimma
Kuma ba mu ya kamata kada a manta cewa Falastinawa gwamnati za mu ce ba ta da iko ma akan wannan birnin, illa mutanen ya yi kiransu ne Hamas.
Mutanen Hamas, amma kuma
Kaga in ka lura sosai, su gwamnatin ma na Palestine kamar Mahmud Abbas bai da wani iko akan birnin Gaza. Ita tana ƙarƙashin jagorancin ne Hamas.
Hamas.
To ai idan ka kula a Abdullahi Sadu, ai ba a yadda ma da ƙasar ba, balantana ma a bata wani gwamnati, don ana wannan su Mahmud Abbas an ba su ne saboda me?
Da su kansu ma ba su a shiri.
Saboda su suna da kusan ra'ayin Yahudawa kusa, shi sa aka miƙa musu wannan tafiyar da wannan gwamnati, domin har yanzu duniya ba su yarda da ƙasar Falastinawa ba, sai da gwamnatin ƙungiyar Falastinawa, amma ba su yarda da
cewa akwai gwamnati mai 'yancin zama haka ne.
mai 'yancin kanta ba. To saboda haka Abdullahi Sadu, wannan ba matsalan kowa ba ne, matsalan duniya gaba kuma yadda kai mai Majalisar Ɗinkin Duniya ba za su taɓa yadda da wannan ƙasar ta Falastinawa. Kuma in ka kula a 'yan kwanakin nan ma an nuna mana a Afghanistan yadda aka juya idanu ana ganin abin da yake faruwa, kuma aka tabbatar. Saboda haka Yahudawa abin da suke so a duniya za su yi, suka ce za su shafe Falastinawa ma ba wanda ya sai ana su, domin ba su da bakin magana, ba kuma ba su da kowa a bayan su. Saboda haka wannan kaɗan kenan daga cikin abin da
Madala Muhammad Awal Garba. Zakari Sadu, ka san wannan abin ya jima tun shekarar 1948, kuma muna maganar cewa akwai ƙungiyar wato tarayyar Larabawa ko wanda ake kira League Arab, Arab League, wanda har ila yau da su kansu ma sun kasa cimma manufa ko matsaya guda na ganin cewa wannan an shawo kan wannan rikicin da ke ci gaba da addabar wato ƙasar Palestine. Amma ina maganar ƙasar Palestine nan kasa da yawanci waɗanda ake kai wa harin ba wai Palestinawa ga kiɗa, Gaza ne. Kuma kamar da Muhammad Awal Garba ya ce, kasan duk Yahudawa duk idanunsu kan Gazan ɗin ne, saboda a ganin su nan ne ainihin wai a faɗansu fa ake yawan samun 'yan ta'adda waɗanda suke kai musu hari. Ko kuma me zaka iya cewa kan wannan abin wanda Arab League, League Arab kenan, ta gagara magancewa, ana ganin kamar aka kamshin munafinci a cikin tafiyarsu?
Eh to Abdullahi, ka yi bayani ka ce
To ba wanda ya kai su dukiya in suka haɗa kansu na duniya.
haka ne.
Babu.
Ka ce Wannan rikicin ya fara wato shekara ta 1948, musamman ma wato 14 ga watan Mayu aka fara wannan rikicin. Sanin kowa ne cewa waɗannan wato 'yan uwa biyu waɗanda ba sa ga maciji na tsawon shekara da shekaru, domin yau ya kai kimanin shekaru 80 da aka kasa a magance wannan rikicin. Idan ka duba tafiyan da ake yi a Majalisar Ɗinkin Duniya bayan yaƙin, wato farkon yaƙin duniya da na biyu, madalla kuskure ne, sun yarda da ainihin wato ƙasar Palestine a matsayin wato ƙasa mai 'yancin gashin kanta.
A lokacin.
Yawa, wani lokacin. Har ila yau dai kuma Har ila yau Majalisar Ɗinkin Duniya na kan bakanta, Abdullahi Sar, bata canza ba, sai dai siyasan Amurka ne ke kaiwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya da yake ita ce uwa uba ga ainihin wannan wato zan ce ƙungiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce ba ta amfana ma kowa komai har ila yau dai mutane kamata su sani.
yaudaranta aka yi fa.
To Abdullahi Sado, idan ka duba kuma ita wannan ƙungiyar Hamas da ake cewa ƙungiyar 'yan ta'adda, ita ce take kwatowa Al'umma na wannan zirin Gaza 'yancin su.
Ko saboda ra'ayin riƙausu wanda ya bambanta da nasu Mahmud Abbas, kamar da Muhammad Awal ya ambata.
Yawa, Wanda Mahmud Abbas shi da yake yana kawo sassauci na wasu ababen, su kuma ba irin siyasan suke buƙata Mahmud Abbas ya yi ba. Duk da cewa da suna 'yancin su, Mahmud Abbas bai da iko da su, sai dai ya yi da su. Wasu lokutan ma sukan samu saɓani tsakanin su.
Ya kaje ma zaɓe sukan ja rinjayi ma
Sukan rinjayi ma ƙuri'un al'umma, ko ba ka ba ne? Kuma idan ka duba, Mama Awala ya yi magana mai muhimmanci na magana daular Laraba wanda ba sa tsine na komai kawo yanzu, domin idan aka duba rayukan da mutane wannan rikicin ya salwantar har ila yau da gaskiya abin na ciwo mutane tuwa ƙwarya. Tafiyan da ake, Abdullahi Sado,
Yanzu har an kasa ma irgan ma yanzu.
Jagoran ƙungiyar zance na Jamus na lokacin wato yaƙin duniya na biyu, wanda Hitler ya jagoranta, wanda shi ya nemi wato share zan ce Yahudawa daga doron ƙasa, saboda ya hango su mutane ne waɗanda ba mutanen kirki ba ne. Kuma Hitler ya ma taimaka, Abdullahi Sadu, domin Isra'ila ta ci gaba da kafuwa. Raba su da ya suka tarwa suka shiga dukkan ƙasashe. A Faransa ana samun Yahudawa, a Poland, a kotaina sun ƙarfi. Yanzu su ne masu ƙarfi, masu ba da, wato idan baka yi da su ba, bayan da za a yi haka. Kamar Amurka a ko a zaɓe ne.
Ba su da yawa fa.
Ba su da yawa, amma ƙarfin da suke da shi, Suke da shi, domin ana samun su ko ta ina, sun mamaye duniya baki ɗaya, shi sa suke da ƙarfi.
ƙarfin tattalin arzikin su ne.
Yanzu kuma waɗannan zirin Gaza, musamman ma waɗannan talakawa wanda a ko da yaushe suke rasa rayukansu, ni wani lokacin ma ban san abin da zan iya cewa, saboda gaskiya wannan kafin rikicin ya ƙare sai dai ikon Allah, saboda kowa na tsoron Amurka, kowa na tsoron tsoma baki a cikin wannan harkar, sai dai Iran, wacce gaskiya nake yabawa ko da yaushe, domin idan ana cin zarafi musulmai
Don babu ƙasa a yanzu wacce take tofa albarkacin bakin ta ba ta bari.
Da kuma Turkiya. Wa'annan su ne mazan da suke ƙoƙari ganin cewa an sasanta rikicin da yake faruwa.
Turkiya ma a ƙarƙashin jagorancin wannan ne, Erdogan ne, in ba
Yawa, idan ba Erdogan ba to ba a sani ba. Wannan shine kaɗan abin da zan iya kawo wannan.
Hadijatu Isa, kiya me zake cewa kan wannan rikicin da har ila yau dai da ke ci gaba da addaban wato Falastinawa, musamman birnin Gaza, domin birnin Gaza da ake yau kaiwa hari a koda yaushe, ba za ka samu mako guda ba a kai wa wannan birnin hari ba?
Abin da zan iya cewa a kai, wato kamar yadda muka sani, ƙasar Isra'ila ta fi wato Falasɗinawa da kayayyakin aiki sosai, musamman ma wato jirage marasa matuki da kuma jiragen yaƙi. Shi sa a duk wani lokaci take ganin damanta take aika hare-hare a can wato birnin Gaza, kuma inda ta shaida cewa ɗarurukan mutane sun taru a wato iyakarsu ta birnin Gaza, yadda su ma suka ɗau matakan kai musu hari. Ƙungiyar wato Islama ta Hamas da ke mulki da zirin Gaza ita ce ita ta kira wannan zanga-zangar domin tunawa da ƙona masallacin Kudus da aka yi tun shekara 52 da suka gabata, kuma harin da suka kai yayi sanadiyar mutuwar mutane 41, ciki har da yaro mai shekara 13. Hakan ma ana ɗaukar alhakin yara da dama domin su ma suna fuskantar wannan mawuyacin halin da birnin Gaza take ciki.
To madalla Hadijatu Isa. Fatima Sake, kuma abin da tambaye ki, idan kika lura dai yawanci su Isra'ilawa suna kokawa ne kan cewar mutanen Hamas suna yawan kai musu hari, su ma na aika musu roka, kuma suke ci gaba da su ma addaban su a wannan wato musamman ma Tel Aviv, domin babban birnin ƙasar. A da Hamas ba ta da dama, ba ta da wato za mu ce dai yayin kiran abin kuma makamai waɗanda na roka, waɗanda zai iya zuwa har ƙasar har birnin Tel Aviv, babban birnin ƙasar Isra'ila. Sai aka wayi gari yau sun mallaki waɗannan makaman waɗanda suke ba su daman kaiwa wato Isra'ila hari a duk biranen Isra'ila. Wannan to yanzu tana ganin cewa wannan daman ne take ɗauka na kai musu hari. Me za ke cewa kan wannan? Suna da gaskiya na wato ganin cewa su makamin a kai musu harin ya kamata su kai farmaki?
To Abdullahi Sadu, abin da zan ce a nan shine gaskiya ya kamata, domin ya kamata kafin a kawo musu hari su ma su nemi su kare kansu. Idan ka duba ƙasar Isra'ila tana da goyon bayan Amurka, shi yasa a koda yaushe take ganin za ta iya yin abin da ta ga dama. Kamata kuma yayi wato ƙasashen Larabawa, musamman ma Saudi Arabia, duk da dai a kwanakin baya a watan Mayu ne nake ganin shugaban ƙasar Masar Abdel Fattah al-Sisi ya yi bayanin cewa ya kamata wato ko kuma za su shiga su domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan rikici da yake faruwa tsakanin Palestine da kuma Isra'ila.
Inda kuma wato a wannan lokacin shi ma yayin wato taron da aka yi na ƙasashen musulmai wanda aka yi a birnin Riyadh, Saudiya ita ma ta tsoma bakinta a karon farko, inda ta ce ita ma za ta tsoma hannu domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan rikicin. To sai dai kuma muna fatan cewa wannan magana da suka yi za su tsoma bakin domin ganin an kawo ƙarshen wannan al'amari, domin a gaskiya ya kamata ƙasashen musulmai na duniya, tunda ita wato hukumar sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa yin komai, ya kamata ƙasashen musulmai na duniya su farka, domin a gaskiya mutanen da ake kashewa a wannan rikicin ya yi yawa, tunda har kawo yanzu ma an kasa lissafa mutanen da suke an kasa, wato abin ya yi yawa ne har ba za a iya lissafa waɗanda suka rasa rayukansu ba, musamman ma fararen hula, musamman talakawa,
A an daina ma. Sai da na ranar a baku, na ranar da aka yi a baku, na ranar da aka yi a baku, amma ina an daina. Ba sa so su faɗa ne, su suna da shi, ba sa su faɗa saboda ta da hankalin jama'a, suna da waɗannan, suna da shi.
musamman talakawa. To dan abin da zan iya tofawa kenan a taƙaice.
Muhammad Awal Garba, idan ka bincika Shaban za ka sako mini hoton Yasser Arafat da Bill Clinton da Isaac Rabin. Muhammad Awal Garba, wannan hoton an ɗauka ne a lokacin da ake tabbatar da wata yarjejeniya na Oslo, wani a birnin Washington aka yi wannan hoton, wata yarjejeniya na ganin cewa an shawo kan wannan matsalar. A lokacin ma da aka yi wannan 1993 ake ganin cewa to wannan ga wannan hoton. Yauwa, kaga har ila yau da ana kallon wannan shi kuma yana nan har yanzu dai. Mahmud Abbas a lokacin shine wato na kusa da Yasser Arafat. Kuma idan ba a manta ba, ƙasar Misira, Egypt kenan, ita ma ta shiga fargaba wani lokaci tsakanin da ƙasar Isra'ila. Har ila yau da waɗannan mutanen biyu ne suka shiga tsakaninsu na tabbatar da wata yarjejeniya ita ma. Waɗannan ana magana mutanen su ne Yasser Arafat da kuma shi Isaac Rabin ɗin. To sai aka wayi gari a yanzu muna maganan wato ƙasashen Laraba wannan, sai ƙasar Misira ta je ta ƙulla wata yarjejeniya kwana-kwanan tare da ƙasar Isra'ila na tabbatar da zamantakewa tsakaninsu da kuma tattalin arziki tsakaninsu da kai kawo. Ta je ƙasashen wasu Larabawa kamar Qatar na tabbatar da irin wannan. Kai mai zaka iya cewa kasancewar har ila yau da maimakon su wato su sanya wasu sharruɗa kamin su tabbatar da wannan yarjejeniya tsakaninsu da wannan ƙasar, a ce a fara magance matsalar Falastinawa kamin mu wata yarjejeniya da su, sai su ƙaurace suka rabu da harkar wato Falastinawan, sai abin da ke gabansu na maganar sha'anin harka.
To Abdullahi Sabi, dama na fara faɗa maka cewa ba Falistinawa a gaban su ba in ka kula.
To ya aka yi ƙasashen Larabawa kuma mece ce matsalar su ne ba mu gane ba?
Yawwa, mu dawo maganan Bill Clinton da shi da su Mahmud Abbas da su Yasser Arafat. A wancan lokacin za ka ga Bill Clinton ya yi ƙoƙari na ganin cewa ya sasanta da tsakanin Falasɗinawa da kuma mutanen Yahudawa. Amma abin bai jima ba abin ya rushe.
Ko da ke abin bai jima ba.
In ka kula kuma maganan da kake yi na maganan ƙasar Masar. Ƙasar Masar ita yadda take da ƙasar Amurka, da irin yarjejeniyar da suka yi da Amurka, da irin kuɗaɗen da Amurka take zubawa a ita ƙasar gwamnatin ƙasar Masar.
A wannan sabuwar gwamnati fa na Al-Sisi, idan ina ƙara maka ne
Ina zuwa ina so mu dawo ne, ina so in muka je can sai dole ne in za mu fara daga can sai mu dawo.
yau domin a zamanin mu a wancan tsohon shugaban ƙasa wanda Al-Sisi ya kora, babu wannan hulɗa tsakaninsu da Isra'ila.
Domin shi Mubarak. A'a, ai amma kafin shi ai Mubarak yana ba abin da ai me ya riƙe gwamnatin Mubarak?
Wannan ne so ya tabbatar,
Ai Yahudawa ne. Kuma don kar a samu hanyar kutsawa ta Masar a je a kai su Isra'ila hari ne.
amma bai yarjejeniyar nan da wannan ya so ya tabbatar ba, ya ƙi.
A'a, su ne sun yi wancan.
Yau
Shi wanda ya zo na tsakiya wanda ya mutu a gidan yari. Ai a'a, Mubarak
shi da Mubarak ɗin ba, Hosni Mubarak aka kana faɗa shi ɗan sunnan nan?
yawa daga yan uwa musulmai shi ne ya zo ya kawo wata fiska ta daban.
Haka ne.
Shi wanda ya kawo wata fiska ta, ai in ka kula, ai wannan kusan yaronsa ne shi Al-Sisi, ai yaron wancan ne. Amma su waye suka saka shi? Dama Yahudawa ne suka saka shi a bayansa. Amma daga baya ya zo ya ƙwace mulkin, kuma ya zo ya zama ya rikide ya zama farin hula. Abin da nake so mu fahimta a nan, su waɗannan mutane Wannan ƙasa ta Isra'ila da kuma daular ko kuma ce ƙasashen Larabawa, ai ba za su taɓa kin abin da Amurka take so ba. In ka kula da suka je suka ta da suka kula a halakarsu da sauran ƙasashen, ai ma a Morocco ta shiga ciki a nahiyar mu ta Afirka, duk sun je su shiga ciki domin ci gaba da kulla halakarsu da wannan ƙasa, da wannan ƙasan Yahudawan.
Haka ne.
Duk da cewar suna cin zalin 'yan uwansu Larabawa, suna cin zalin a musulmai a wannan wajen, amma kaga ai su ba ruwansu ba ne. Kuma in ka kula abin da shi su ya sarafa suka yi, su Mahmud Abbas, wanda har yanzu yana taka rawa a wajen ganin cewa wai yana goyon bayan a mutunci da daraja da kuma 'yanci na Falasɗinawa a wannan wajen. Ai kaga abin da ana ganin cewa akwai waɗansu badakala ko waɗansu matsaloli a cikin tafiyar da ake yi, tun da cewa duk su Larabawan ba abin da ya shafe su da wannan matsala da ita ƙasar Falasɗinawa take ciki. Domin kuma Falasɗinawa mu idan muka kula, ai wajen nan nasu ne, su waɗancan kawo su aka yi, kuma aka ce za a ba su ɗan wani waje kaɗan. Ai bai kamata ma a ce wai ba su za a je da su ba, a waɗancan za a je da su. Wannan akwai matsala. Amma kasancewan Larabawa da Yahudawa sun riga sun haɗe, sun yi auratayya tsakaninsu, sannan kuma suna ganin suna tsoron abin da zai iya juyowa kansu, suna ganin kamar Yahudawa za su iya karar da su a doron ƙasa. Ina ga shi ne matsalar su na ganin cewa ba za su ci gaba da goya wa 'yan uwansu baya ba, sai dai su goya wa Yahudawa baya kuma su ci gaba da alaƙa da su.
Madalla. Zakan sa za mu gama da kai. Idan ka saurara, Muhammad Awal Garba ya ambaci tsohon shugaban kasa wanda ya maye gurbin wato Hosni Mubarak, wato Muhammad Morsi kenan ake faɗa, yawa Muhammad Morsi, wanda kaga aka an zaɓe shi bisa ka'ida ta hanyar demokradiyya kamar da su suka buƙaci a tabbatar a wannan ƙasar. Sai suka wayi gari ba su zata cewa shi ne Muhammad Morsi zai lashe wannan zaɓen ba, suka iya ƙoƙarinsu suka kada shi domin tabbatar da wato nasu tafiyar. Ba ga cewa ba wato ya kamata a ce su ƙasashen Larabawan sun yi himma ba, ko ba ma ƙasashen Larabawan, mu yi magana ma musulmai, domin duk abin da ake yi a ƙasar Falastina wannan da ƙarkake ji musulmai sun tofa albarkacin bakinsu. Sai da yawanci watakila ma a nahiyar Afirka za ga cewa wasu suna ƙauracewa kai, akwai wasu ƙasashen baƙaƙen fata nahiyar Afirka ma waɗanda suka ƙaurace wa Falastinawa domin runguman Isra'ila saboda abin hannu. Yanzu me ya kamata a yi a wannan lokacin da wannan ƙasan take cikin har ila yau fargaba, wanda babu wata hanya a yanzu na shawo kan rikicin gabaki ɗaya?
Eh to, Abdullahi Sado, hanyar da aka fara ma samu tun farko yayin taron da aka yi nan tsakanin su Bill Clinton da sauran shugabannin ƙasashe da aka nuna foto ɗazu, kar ka manta cewa babu wanda ya kusanta a cikin Prime Minister ƙasashen Isra'ila har yanzu, Naftali Bennett, wanda ya kusanta da kawo wato ƙarshen wani rikicin kamar Isaac Rabin da aka kashe ranar 4 ga watan Nuwamba 1995 idan bayan kuskure ba.
Za iya? Shekaru 2 bayan wannan yarjejeniyar, haka ne.
Yawa, haka ne. Kuma a tafiyan da ake, Abdullahi Sado, ka ambaci wato ƙasashen musulmai, domin shi kanshi wato shugaba na yanzu Abdul Fattah al-Sisi ainihin tafiya yake na Amurka wani ya kasance, domin yana daga cikin waɗanda suka Yawa, suka nemi gurɓata tafiyan wato tsohon shugaba wanda aka yi masa wato juyin mulki, domin a matsayin shi na shugaban yan uwa musulmai, domin da ya hau kan karagar mulki da suke tsammanin ko zai iya taimaka musu, shi zama cewa a'a, shi kuwa ya ƙarfafa wato zan ce mulkinsa ne domin taimakawa ainihin wato Falastinawa daga halin da suke ciki.
Su suka ɗora shi ba aka ce?
To mun ga abin da ya biyo baya. A tafiyan da ake, Abdullahi Sado, rashin haɗin kan musulmai na ciwo mutane da dama tuwa ƙwarya, musamman ma idan ka duba ƙasar Saudiya, wacce ake gani kamar ita ce ƙasa da ake alfahari da ita da dukkan wato Yawa, amma shi zama cewa ita ce kuma take taimakawa wajen ganin cewa an ci zarafin musulmai.
Wato musulman 'yanci su ko? Amma kar a manta kuma cewa tana ware kuɗaɗe masu ɗimbin yawa na taimakawa Falasɗinawa kowace shekara.
Eh, wannan haka ne, tana taimakawa.
Musan haka ko?
To Abdullahi Sado, ai kamata a ce an taimaka na kawo ƙarshen wannan rikicin, ba taimakawa za a yi kowane lokaci ɗaya ba, kuma ta wani ɓangaren ba sa cin albarkacin wannan ma wani lokaci.
Wataƙila sun ga a siyasance abin ya gagara ne ko?
To idan abin ya za a ce abin ya gagara shi ne sa bar kawai yan uwa na cin na wasu na cin mutuncin wasu musulmai, abin da bai dace ba. Kamata ya ce an kira wato musamman ma wato ƙungiyar Daular Laraba wannan ta duba wannan al'amarin saboda kawo ƙarshen wannan rikicin.
Ta duba ba abin ya gagare su.
Kamata ya yi to Muammar Gaddafi a yi lokacin da yake da rai ya yi Allah wadai da abin da Amurka take da ita Isra'ila, kowa na jin tsoron sa.
Abin ya gagare su. A to shi ma gagare shi kuma suka kashe shi. To kaga wani abin zai wuya, ka gane ai.
To
Abin zai wuya, sai dai kawai mu zuba ido yawa mu ga abin da zai wuya. In ba haka ba kam a to shine wannan kam
a koma ga Allah ko da addu'a. Eh,
ya samu shugabannin ƙasashen Amurka nawa.
gaskiya ne.
An tabbatar da ƙasar Isra'ila kamar da ka ambata kusan nan da ɗan lokaci zai 80, kuma ana ci gaba da wannan abin, an kakkashe nawa ne, to har ila yau da an gagara.
Eh, aka kashe Isaac Rabin.
Shi wanda ya ƙoƙari na jarumin ya sa Arafat, shi ma abin har ya mutu bai ga wannan abin ba. To dai mu za mu zuba idanu kan mu ga abin da ya dace aika Awal Allah na nan za mu ce kawai an bar a bar wa Allah komai.
Insha Allah.
Madalla jama'a, yanzu za mu je mu saurari Muhammad Awal Garba shi kuma tare da sirrin gida ko menene wannan karan za mu saurara insha Allah. Bismillah.
To, madalla a masu kiran tsaro, yau kuma sirrin gidan namu da muka samu wata mace ce ta aiko mana na ganin cewar a bata shawara akan halin ta shiga.
Mata akwai matsala.
Yawa tsakaninta da mijinta, wanda yake mijinta yana fama da wani matsanancin rashin lafiya, amma abin da ya janyo wannan rashin lafiyan, da ta san mijin a lokacin da bai da komai. Kuma bayan sun kwashe shekaru 5 sai Allah ya fara buɗa masa waɗansu hanyoyi na arziki kenan daga taskar Allah. Ita kuma a lokacin ta ga mijin yana yawan tafiye-tafiye kuma yana dawowa gida ba a kan lokaci ba, wasu harkoki sun yawa, amma sai ta tuna cewar kamar yana da wata mace ce wanda ma ana ganin tana ganin kamar ita take za ta ƙwace mata miji. Yanzu ƙoƙarin da take yi na ganin ta mallake wannan mijin, sai ta yi tattaki ta tafi har gidan boka. A nan ne ta zayyana boka irin abubuwan da yake faruwa tsakaninta da mijinta. Shi ma boka nan take sai ya ce mata eh gaskiya ne yana da mace har ma da ɗa, saboda haka yanzu ya tabbatar mata.
Ji boka.
Yawwa, ya hango mata nesa kenan ko. Daga nan sai ya ce ta ce to me za ya za a yi? Ya tambaye ta kuɗaɗe har sama da naira na duka naira 399,900 domin ta ga cewar ta biya shi hakkinsa. Ita kuma da ta ga haka sai ta ce to ba laifi zan biya, ya zan yi? Sai ya ce to yanzu je ki kawo kuɗi. Yanzu da ta tafi ta kawo kuɗi, ta tambayi mijinta kuma kuɗi har naira na dukan naira 500,000, rabin miliyan kenan. Sai mijinta ya ce me zaki? Ta ce a zan yi kasuwa ne. Nan take ya cire kuɗi ya bata, ya kaga ya yarda da ita kenan. Ya taimaka mata, ita ma ta je ta ware a waɗannan maƙudan kuɗaɗen har naira 300,399 ta miƙa masa, ta miƙa wa boka kenan. Boka kuma ya ce to yanzu abin da nake so da ke, abu guda ɗaya zaki yi, wato ya bata shawarwari guda uku, anda ya ce zaki nemi kashinki, astagfirullah ko?
A'a, ba to ai kashi ma wani astaghfirullah kashi yayi mutumin.
Wallahi Allah ya lissa eh shi ne ai kashinki da kuma jinin hailanki, sannan kuma za ki cakuɗa waje ɗaya.
Ka da ra'ayi mai ba daɗin ji ko? Bismillah mu ji ka.
Idan kika cakuɗan nan kuma za ki dinga saka masa a abinci har sau 5 a cikin mako ɗaya.
Wayo Allah.
Yanzu bayan ta kwashe watanni tana yi, tana ba wa mijinta wannan kayan abin, wannan kayan magani a cikin abincin, sai mijinta ya fara kamuwa da wani matsanancin ciwon ciki.
Ya ji
Daga nan ya fara yana ta ciwon ciki dai har abin da ya kai ta ita ma da ta kaɗu. Yanzu yana nan kuma a gida. Kaga yanzu ba yadda yake zuwa kenan. In ma da akwai wata matar ai da ta zo ta gan shi ko a wata 9 kan wata 9 ya kwashe bai da lafiya. A yanzu yanda ake tafiya. To yanzu sai ta koma wajen boka a guje, ta ce ni fa miji na fa shiga wani hali fa. A gashi gashi, ya ce a wataƙila kin sanya wannan magani na baki ne ya wuce kima.
A nan ne ta dawo ta rasa ya za ta yi. Miji tun yana da kilo 95 har ya dawo kuma kilo 45. Kaga ai na nauyi, kaga ai yanzu an ba tafiya.
Kai.
Mutanen anguwa kuma suka fara a rage din ciwon ko yana ciwon sida ne ko kanjamau. Nan dai ta rasa yadda za ta yi, miji na cikin matsala. A yanzu ta ruɗe, ta rasa ya me yake damunta. Ita kam yanzu tana neman shawara a wajen al'umma cewan yaya za ta yi a daidai wannan lokaci.
To.
Allah sa abin da wannan sirrin gidan nan ke ɗauke da.
Wannan shawarar shi mata mutum mama Awal.
Na wannan ka yafi ƙarfin ko?
Wannan shewa she mata.
Da za mu ga kuma
Wannan ina ga ya kamata a ce mun bar mata yau ko fage ko ba ka ba ne, saboda abin ya gano su.
a bar su, a bar su.
Boka she mata, mama Awal Garba. Boka she mata.
A daina sa.
Yanzu abin da ya kamata a yi mu fara bawa mata su yi maganan su.
A gaskiya su fara magana.
Domin wannan abin ya gano su. Ta yi ta auka mijinta, ta ce yana yawan tafiye-tafiye, yana yawan kaza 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 kaza, ta fi so ya zauna a gida kenan. Yanzu shi ya da mata zama yana gida. Tarsan da za ta yi kuma tana da dama kace ko tana buƙatar shawarwarin mu, to sai mu ba wa mata magana.
Ta.
Fatima Hassan,
To, a gaskiya bai shafe mu ba.
abin ya shafe ku. Kisan mata da boka.
Bai shafe mu ba, ya shafe ta dai. To, wannan baiwar Allah da farko gaskiya ta yi babban kuskure, kin yi babban kuskure. Kin yi shirka, kin saɓa wa Allah. Sannan kin zo kin ɗauki alhakin mijinki kin ɗora mishi cutar da ba a san ma mecece take damun shi ba. Gaskiya kin yi babban kuskure a rayuwarki. Da farko ne abin da zan fara gaya mata shine ta fara tuba tukunna. Ta fara tuba, ta yi istighfar, duk da ma an ce duk wanda ya haɗa Allah da wani ya yi shirka, Allah ana kwana 40 ba a ɗaukan sallansa. To yanzu a halin da kike ciki Allah ma baya ɗaukan sallolin da kike yi. Ina amfanin wannan? Gaskiya ya kamata ki tuba ki koma ga Allah, da ma duk masu ire-iren hali irin naki zuwa gidajen boka, gaskiya wannan ba daidai ba ne, bai dace ba. Sannan mijinki kuma idan ma bai sani ba, ya kamata ki fito ki faɗa wa mutane ko asibiti ne ma ga abin da kika yi mishi, domin a san
To a to ba boka yayi bai cire mana.
abin da za a samu a yi. A'a, boka ai kila ma ƙarya ya yi mata, ba lallai abin da ya faɗa gaskiya ba ne, shi dai kawai ba ta bashi 'yan canjin shi ya juya a jiwu ba shikenan. Idan kun je asibiti, idan biki faɗa musu abin da kika yi ba, ki faɗa musu ga abin da kika yi, kin ba wa mijinki jinin haila da kashinki ya ci. Sai a sa watakila idan kin bayyana za a san me za a iya yi mishi, amma idan kika ɓoye haka ciwo zai ta cin shi saboda ba a san me kika bashi ba. Ya kamata ki tuba, sannan ku je asibiti ki yi bayani kuma ki roƙi gafarar mijinki, domin gaskiya kin yi mishi ba kyau. Abin da zan iya cewa kenan, ni abin ya fi ƙarfi na ma.
Aziyatu Isa, yau maganar taku ce.
Eh, to ɗazu ka ce mata matsala, wani sa'in ku kuke sa mata, a wani sa'in ku kuke saka mata a cikin matsala.
Matsalan boka na ce ba? Su je wajen boka ko?
Eh.
Mu ce aika su to bismillah.
Kai, babu hujja a yi zuwa wajen boka.
Mai dalilin?
Babu hujja kan haramun ne tafiya gurin boka, amma wani sa'in wato mace jahila idan ta ga babu wata hanya dole take tafiya gurin boka.
Mata na da ƙaramin ƙwaƙwalwa ko?
Haka ne.
Ke da ba ta kashi, ba mijin kashi.
To ita kam gaskiya ta yi kuskure wajen wato ganin cewa mijinta akwai wata matan da take so ta ɗau hankalin shi, domin daga baya kamar yadda Malam Awal yake cewa ta san shi a talaucin shi. Daga baya arziki, wato ta ji tsoron a ƙwace wannan arzikin.
Da yake kin san dama maza sun saba daga an ɗanyi kuɗi sai a ce ya kamata
Yawwa.
To amma kuma ya ba ta jaka 500.
a ƙaro wata.
Muhammad kuma ya yi bayan cewa ashe tana yana ƙaunanta ne, ka manta da wannan.
Ai ban ƙi sunan ba ai, na sani ai ba
To ai ba a ƙi yana son ta ba.
A yawwa, to shikenan.
yana son ta ba. Ba ki ba shine nace ai ta yi kuskure wajen tafiya gurin boka. Ya kamata a ce akwai yadda ake a jawo hankalin miji, yadda za ta yi ta karkato, duk da cewa ma yana son ta, ya nuna yana son ta, don ba kowa ba ne zai cire wannan maƙudan kuɗin ya ba wa matan shi ko da shi attajiri ne. Abin da zan ce a nan, tun farko tafiye-tafiyen da yake da ya zauna ya faɗa mata gashi inda yake tafiya ya je ya jima, bata shina ba, domin da ta sani da ba za ta yi
Ta sani sarai.
Tana zargi.
kokanton cewa ya je gurin wata mata.
Mata da kunkunto ko mai kai dai to.
Shi sa aka ce babu sirri a tsakanin mata da miji. Ko da aiki ne ya aika ka wani wajen za ka yi shekara guda ko shekara biyu, ya kamata a ce ka fito fili ka faɗa wa matarka gaskiya ga inda nake zuwa kaza kaza haka, amma shi yana tafiya bata san inda yake tafiya juma ba. Hakan ne ya kawo mishi wannan cutar da a halin yanzu ba san yadda za a yi a warkar da cutar ba. Kamar yadda Fatima Hassan ta faɗa, za ta iya zuwa asibiti ta yi musu bayani yadda ta yi ita kanta ta ɗora masa wannan cutar, domin sanadiyar kashinta da jinin hailan da ta bashi ne yake kwance yanzu a hakan nan. Gaskiya ta je ta faɗi gaskiya.
Ba hadda maganin ma kuma an ce wai ya wuce kima ne. Zakari Sadu.
To, Ni dai zan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dole.
Ta wannan baiwar Allah, idan kina kallon mu, gaskiya kin cuci wannan bawan Allah, gaskiya kin cuce shi kuma kin cuci kanki.
Ta cuci kanta kuma.
Gaskiya abin da kika yi ma wannan bawan Allah, wannan sai Allah ne kadai zai iya duba lamarin. Mu a nan shawaran za mu baki kawai ki koma ga Allah ne da wuri, saboda a gaskiya kin fita musulunci tun tsawon lokaci. Gaskiya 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 kin cuci wannan mutum. Yanzu rashin lafiyar da yake ɗauke da shi ma ba dama a warkar da shi idan baki je kin bayani wa likita kamar da Fatima ta ce ba, da kyar ne. Domin boka shi ya riga ya aikin shi, da boka su sa ba su ba ruwansu, suna jira na mata kawai su kawo musu kuka su yi aiki. Ya ce ki ɗauki kashinki da kuma wato jinin al'ada ki hada ki bashi, da kika kai kuma shi ce wai warki da ya kin bashi ya cike kima ne. To gashi eh ta dan kahara ya fi yanda abin da ya ce.
Kasan mata ba za ta Wanda abin yayi ƙarfi.
Yawa, to miji kuma gashi kuma ya zama kamar mai ciwon kanjamau, kuma kika cutar da shi, kuma yanzu kina nadama. Za me zaki yi?
Ta raba masa
Kina kin ma kin riga kin gama da shi, shi kam sai ikon Allah.
Gashi ta faɗa shirka.
Zaki mutu kuma ki je ki haɗu da Allah, Allah sai ya ka iko. Ni ba sa me zan yi.
Suna da 'ya'ya ko ba su da 'ya'ya?
Ya ina ruwan mu?
Ko da ya ta da wani bawan Allah ba ai ta yi masa gaskiya.
Ta cutar da 'ya'yan ma
Wannan ba sa da zai gane ki ba, gaskiya gaskiya gaskiya.
Cutar da 'ya'yanta ba.
To Muhammad Awal, ka gama Muhammad Awal Garba.
Kan wannan baiwar Allah ta ci ta cuta mutum.
To
Ta yafi shirka, Allah baya yafi shirka.
Ni ka Abdullahi Sadu, abin da ke hango a nan a kasan mata, gaskiya rayuwarmu hannun mata yake. Duk namiji sai dai kawai Allah ya kiyaye shi, domin ba matar da zan ce kusan kashi 90 cikin 100 ba sa yi mana, sai da za mu ce kashi Ina so
Habba ta har 90 ma.
Yin me?
Ai yayi yawa, wai bokanci.
Yayi yawa tabbata yayi yawa.
Kai haba.
Bismillah, bismillah, ku bar shi yayi maganar shi.
Abdullahi Sadu, ku bari,
Ku bar shi yayi
Kai yayi yawa.
ku bari.
maganar shi.
Duka matan ke da
Kenan duka mata na cikin
Ku bar shi yayi maganar shi.
To ina ga dai sai shiru kenan.
A'a, bismillah, ka taɓo su mana. Ba ai ba shiru a nan.
Ai abin da nake so in faɗa wa matan, mu nasu ne, in za su yi su yi mana kaɗan, ba ka sai mu zo mu ba musu mai matsala.
Ni ka amin ma ni.
Wato a jibga mu jirge a gida kamar yadda wannan ya jirge a gida, mu zama musu bai da amfani.
Yanzu bai musu ba amfani yanzu, bai da amfani yanzu, kun gama da shi.
Kuma yanzu shi sa nace mata, idan ka san lokaci in kishi ya tashi, ka duba wannan fa, ba
Ta gama da shi ne.
Kishi ne.
matar ma ke da ita ba, harka ne harka. In ka kula da maganar nan,
Domin ta ce tunaninta boka ya tabbatar ya san da boka san da ya jawo.
tunani yake wasa da hankalinsu.
Haka ne.
Saboda haka ni abu nake so wannan mata, ai ba wai Allah ta yi laifi ba, ai mutumin ta laifin mutumin, ai ba in ta na Allah daban, na wannan mijin nata daban, hakki biyu ne ta yi a kanta. Saboda me? Idan ba Allah bai yafe maka laifin wani ba, sai laifin ka tsakanin ka da shi. Saboda haka wannan laifin ta na zuwa wajen boka da ta yi, boka kuma ya nuna masa cewa ga abin da za ta yi, kaga na farko kaga ta zama shirka.
Wani shirka kenan.
Yanda kuma ta cuci mijinta yanzu ne shawara yake bata da nauyukan, amma sai da ya same shi
Kamin ya shure.
don daga kilo 95 ya dawo 45, kuma an ƙara ma
Ta arba tsakiya. Ya arba tsakiya ba kilon kenan ba?
95,
Eh, haka ne mana, ya arba.
95,
45 biyu 90 kenan.
90
Haka ne, 90 da raba.
Yawwa.
shi ne yana 95 fa, ya dawo da yanzu 45.
Shi muke faɗa ai.
Wato yanzu in ka kula, ita kam ta je ta same shi ta zauna, mai gidana ciwon kan nan ni ne, amma kuma ka san da kamar wuya ko an ce wai gurguwa da auren nesa, ba zai yi ta iya faɗa masa haka ba. Ni ne na cuce ka, ni ne kuma a gaskiya sanadiyar wannan ciwon naka, saboda ga abin da na yi tunani da na yi da ɗauke ka ne, amma kuma sai abin ya zama mun kuma matsala.
Ta gaya masa kuma maganin ta saka ciki.
Ta faɗa masa kuma abin ta bashi, kaga cutar ya yi yawa ai, ta bashi guba.
Yawwa. Ai.
To shi da nake cewa mata mu nasu ne. Yawanci matan ai abin suke so su mallaki namiji ne,
Masu mallake shi bai suna gidan shi?
shi ne ya ce su yi kaɗan, su daina yi kaɗan, su daina yi da yawa. In za su saka mana su barbaɗa mana, su barbaɗa mana kaɗan, ka gane?
Akwai hanyoyi ma da dama Muhammad, ba ku ci gaba dai.
Yawwa, su bar mu dan Allah mu rayu da su, domin yawanci maza sun fi mutuwa su bar musu gada. Dan duk matsalan a nan ne, cewan gado ko menene da kuma wata ta zo, kuma Allah ne ya ce ayi. Abin da suke mantawa, Allah ne ya ce ayi, ko da Allah ya ce su ne za su yi, ai da ina ga mu, ai da mun shiga uku.
To.
Ina ga wata a gaban ka ma aka maka wani abu, wallahi sai ka shura.
To.
Kenan mata na da haƙuri kenan.
Sai mu kuma sai muke ba su hakkin su daidai wa daida. Tun da ba za a a'a wanda bai yi ba zai haɗa Allah ko.
Ba duka ba.
To, madalla.
Saboda haka ina faɗa wannan don Allah ta yi haƙuri, ta yi samu miji, Ta ba shi haƙuri kuma in zai yafe mata, ya yafe mata.
To wani Awal Garba, madalla, mun gode. Ni kuma nawa tawa shawarar ko kuma yake za tawa fahimtar farko, kamar da ta farko ta saba na farkon, in ma da mijin yana da wata mace wacce take yake nema, wannan ai babu wani abu a cikin mummuna ko da za ce dole ne in zai yi aure zai ƙara aure, babu laifi.
San mata huɗu, mata huɗu.
Wannan ma ta saba a nan na hana shi ƙara mace farko kenan, ko ba haka ba? Na biyu, ta saba wa Allah, ta kai shi wajen boka. Boka kuma don tsiyansa kamar da suka saba, dan yan iska ne, domin maimakon ma ya baka wani abin ma da ba zai ko ba ko za ka yi ma ƙaryan malam boka, ai boka ko za ka yi ƙaryan ka ba ma da abin wanda ma ba zai cutar din ba ma mana, ko ma ƙarya ne, domin abin ka din ba zai yawo ba ne,
Ni iska. Wai ta cika ne shi sa.
To ai yawanci abin da suke ba mu
ko ba haka ba ne? In ma za ka yi boka, ai sai za ma za ka haɗa ka ce ma a ɗauki ruwa mana ta yi abu kaza, ta yi abu kaza, ba tare da ka an ɗauki kashi. Babu ƙazanta wanda ya fi kashi a cikin ɗan adam, babu ƙazanta wanda ya fi
Bokan ma kama shi. Kama fitara.
ga kuma jinin haila.
kashi a jikin ɗan adam, ko ba haka ba ne? Yanzu kuma jinin haila na mace ai dauɗa ce take fiddawa cikin jikinta, amma kuma ka ce da wannan ɗin ma, wato ka ɗauki dauɗa biyu kenan an haɗa, ba a wannan dole zai mutu.
A
Allah ya isa.
Wanda akwai gubar na fi wannan kuwa.
Allah ya isa.
To yanzu abin da ya kamata a yi, baiwar Allah, sai ki koma ga Allah kawai, ka wannan abin ki je ma yi da in ta yi ne ke ki cinna bokan, billahi da ko ba ka ba ne, domin kada a manta cewa boka shi shiga da ta cikin wannan abin.
Eh, da bokan ma ciki Abdullahi Sani, da bokan. Eh, da bokan.
amma ba shi bai kira ta ba.
Wa ka ji mana Muhammad Awal Garba, ai za a je ce ba shi hada ba,
Da kira ta ba, amma da shi ya bata magani yayi. Ya ce ya
Shi ne ita, amma dai bai kira ta ba.
ba shi ba ne ya cutar da mijin,
Ita kuma ta kama masa kaya.
da shi a ciki.
babu laifi ai wato ba mun tabbatar da nata laifin ko, amma ai boka malam, kada a barka malam, kada ku bar bokan malam, kar ku
Eh, da shi ba za bar shi ba. Ba za bar shi ba, yana nashi laifi.
To Allah saurara.
bar shi. A je ta nuna bokan cewa gashi nan shi ne ya to da ce ba an bari mijin ya mutu, ba ta nuna boka ba, me aka yi kenan?
Da ba
Zai ci gaba da cutar da wasu.
Ba abin da aka yi, zai ci gaba, zai ci gaba.
dama ai ita buƙatar ta ya mutu ne saboda kawai ta zo.
A ba ka tace ba,
A'a, ba ta da
To
kai ma ka faɗa
ba ta
Eh, ta shawo kan shi ne.
ce ne ta bukaci ta mallaki mijinta, amma kuma boka
ta mallake
ina wani so
ku ci mana yadda Muhammad Awal Garba ya ce
Wannan ba so ba ne.
jinin haila
wannan ya zama siyasa, inda shi ne su ga ba so ko
Wannan ba so ba ne, wannan ba so ba ne. A wannan wannan ba so ba ne.
haba
So ne kai ta haka ta yana ta ga yana fita yana tana nema ta mallake shi, to ai
a dole kisa, dole kashe mutum.
Wannan ba.
ba niyan kashe shi ta yi ba.
A ta kashe shi.
Ko kuma zai cutar da ita.
A ta ne
Aba wace ba yanzu kuma ku tsoron Allah fa.
nace ba babu
Haku ba wannan.
Ba bin bayan ta nake.
wace mace ce ba ta san bore ci mana,
Eh, kina kare ta.
Ban kare ta ba, amma ina baka
wacce mace
Kina ta soyayya ne.
fahimci abin da nake faɗa ba,
wala na jin wacce
Eh.
baka fahimci me nake faɗa ba.
mace ce ta muku nake yi, wacce mace ce a yanzu haka bata taɓa sauraron wa'azin wani malamin cewa zuwa wajen boko haramun ba ne?
Ta ce soyayya. Haba. Babu. Babu.
A to wannan kuma
Duk kun sani,
A'a.
wannan wani abu daban.
amma kuma da yake a cikin wasukan da ake yi ana gaya muku cewa zai iya yiwuwa boka ya muku ya yawo da ikon Allah, ko ba haka ba ne?
A'a. Shaidan ya ce kawai. Shaidanu ne.
Kuma kun shiga ciki, saboda ka sai a kiyaye.
Abdullahi Sani, na taɓa ji irin wannan da a minti ɗaya.
Za mu ɗauki sauti a gurguje.
Na taɓa jin irin wannan, wata mace a irin haka aka ce ta sa nama a cikin hailanta ta ɗaure ba sai ya yi kwana 3 ko kwana 7 ta cire, eh, ta cire ta dafa ma mijin ya ci, kuma aka yi kuma aka bashi.
A cikin ta. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mata wai so na ƙarya.
Kai. Na ƙarya wa ma wal Garba gaskiya zama gace ne.
To yanzu ka bai Allah, mu baki shawara, mu shawarwarin mutanen
Ba so ba ne. Rashin hankali kawai.
Ko kamar fa
Hausa Bakwai. Za mu je mu saurari 'yan uwa da abokan arziki masoyan Hausa Bakwai, su ma za su tofa albarkacin bakin su kayan mu ɗauki malami wanda shine zai yanke shawarar. Bismillah.
Bula bula.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malamai ne muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To wannan bayani da kuka mana, mune muku addu'a Allah saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku gidan aljanna.
Amin.
Allah ya biya ku gidan aljanna. Allah kuma ya ƙara muku basira, ya ba ku lafiya da nisan kwana. To tambaya da nake yi a nan wurin, shin kun ce a sa karamfani cokali ɗaya?
Ka wannan shi Muhammad Awal Garba.
Mai mun sadu, mai mun sadu.
Eh, amma da Muhammad Awal Garba duk ɗaya suke ba ku tafiya su ne na wajen dandalin professor, kuma zai ba ku amsa daga baya ko shi ya saba yake
Professor.
Alaikum
nufi.
Rawa Laraba.
warahmatullahi wabarakatuhu. To, ‘yan uwa masu tarin albarka waɗanda suke kallon tauraruwar al'umma. Eh to, abinda ni zan iya gaya ma wannan wanda matan nan ta ji tsoron Allah.
yawan.
Ta gaya ma mijinta gaskiyan abin da ta yi masa, kuma ta faɗa ma mutane, domin a cikin faɗa mutanen da za a yi ko za ta samu wani abin da zai fidda shi cikin wannan masifan da ya shiga, da ta shigar da shi. Shi bokan ɗin ma ta kai shi ƙara. Wallahi, don wannan mugu ne, mugu ne, mugu ne wanda yake kashe mutane kai tsaye. Wallahi, domin ba haka ba, ba za a samu mafita ba. In dai tana ɓoye-ɓoye, ba za a samu mafita ba. Ta gaya ma mijinta abin da ta yi, ta gaya ma kuma mutane. Mai yiwuwa wani zai rasa sirrin da yake da shi wanda zai warkar da shi ba, ko kuma a je a kama bokan ɗin ya nuna abin da zai fitar da wannan bawan Allah Wannan Masifan da ya tura shi da shi da matarsa.
gare shi. A gare boka.
Na gode, Oga Kwata-kwata Abdullahi Sado. Allah ya taimako, Allah ya ba ku ikon dai ci gaba da faɗakar da al'umma annabi.
Madalla Jubairu Bukar, ɗan uwa nawa, kana nan a can Cibaci, a gaida mana babban sarki mai martaba sarkin Cibaci. Allah ja zamani mai martaba.
Muhammadu Bello, mai martaba Muhammadu Bello.
Mai martaba Muhammadu Bello, mutumin ka da kai ko? Mutumin mu za mu ce gabaki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, barkamu da warhaka. Alhaji Abdullahi Sadu, barka da yau, barka da shiga sabon mako.
Barka.
Malam Zakari, barka da yau.
Madalla.
Malam Auwalu, Da yau.
Barka yan uwa.
Fatima Hassan, barka da yau. Hadizatu Isa, barka da yau. Da fatan Allah ya ja zamanin ki, ina gaishe ki sosai. Don kullum ba ki manta min da shashin jikina. To barkanmu da yau, da fatan Allah ya kai wannan tasha gaba gaba har gaban Allah. Masha Allah. To yau kan kasuwanmu ya tashi, Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciya.
Amin.
Maganan kan bai yi daɗin ji ba, kowa dai dogara ga Allah, ya dogara ga Allah zai samu mafita. Wannan irin abu haka kan Allah ya ganar da mata yau kan mun kwafsa, ni ban san shawarar da zan bata ba.
Wallahi.
Tashi lafiya, Aisha Alasa.
Alhaji Alata, a gaida rabin jikinki ko? Alhaji Kabiru ko? To Alhaji Kabiru, muna gaishe ka tunda ta ce ba a manta da Alhaji Kabiru. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi da irin maudu'ai da kuke kawo mana. To, wannan abu ne wanda ya zama ruwan dare gama duniya. Sai dai mu ce a ji tsoron Allah a dukkan abin da za ka yi. Wasu sukan yi sukan tunanin kamar ba wanda ya gansu, to fa Allah ya ganka. Kuma nasarar na ɗan ƙaramin lokaci ne. A tashi lafiya.
Madalla, mun gode dan uwa. Dan a dinga ba da suna ko don mu san juna kamar yadda na ambata makon da ya gabata. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da asuba, ana shirin jin yau. Gaskiya mata akwai shirin da Allah ya sauke kawai.
Amin.
Wannan bayani da kuka, wallahi haka ne. Ina tafiyar Allah sako da ayi dan fata ayi. Wallahi mata suna kansu kan mutane mahalaka. Allah ya sauke.
Amin. Madalla, na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sun mata wani matsamma da suke kashe mazan su ba. Kai mu gare mu an kai fa. Mace min ta ce za shi yin aure. Kwartonta, kwartonta ya haɗa mata shi da armi. Maimakon ta abin gaba ta samu ya ce mota, wallahi ta kashe shi, ta da ƙarfi da ta kashe shi kuma yaro garin mu na barin mu da ƙarfi da ta kashe shi. Kai mata Allah su yi wasu masu imani, Allah ya sauke, Allah shi da su.
Amin.
Ba mijinta ba ne.
Na gaba ko?
Ba mijinta ba ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Hausa Bakwai, barkan ku da haɗu. Yau fa an haɗu. Ga nan kowa ya haɗu. Yau makaranta ta cika, ga headmaster, ga assistant headmaster, ga children, ga children. Barkan ku da aiki. Kamar da na faɗa, wannan gidan talabijin na kuma ya albarka zuwa gurin mu makaranta ne. Shi ne gidan talabijin tilo wanda yake ɗebo matsalolin Afirka gaba ɗaya ta harshen Hausa.
Kai ne assistant ko?
Wanda ko ba ka jin wani yare bayan yaren ka na Hausa, za ka saurara ka san abin da duniya take. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan talabijin da kuma ku zakakuran ma'aikata.
Madalla.
Kuma na ji labari iri-iri ya faru da kuma misalai iri-iri an yi. Ana tofa albarkacin bakina akan wato yawanci mata ne, idan kana kallon mata ko kana gaban abubuwan mata, za ka ko da ina da ina ɗaya ne. Ni ɗin nan ba da jimawa ba, kwanakin nan ni ya faru kuma a gari a kusa da ni, ko in ce ni na san wanda abin ya faru da shi. Kwanan nan aka kawo irin rayuwa ta karkara, ba mutum ya auri mata su daga ita zo ita daga zuwan ta ba wai magana ce ta wannan ba, kuma tana bina zuwa hira ta ke kira ta ta zo, zai je hira ya kira ta ta zo. Bi ma'ana dai ba magana ta iyayya. Daga zuwa ba a bisa jini da yan auren ba. Ni ina ɗaya daga cikin abokan da muka je mu irin ango ɗin nan dai a je a ga amarya da waye, shi mu zo mu je mu sha kunu abin marmari. Allah da muka zo shan kunun nan, abin da zai ba ku mamaki shi ne irin kanta yana gefen nan, sai shi ya juya kunun, ya juya kunun, kin sa zuga iya nasa. Sai yaron idan ya nuna alama zai sha kunu, za ka sha ne kun to zo mu sha. Wallahi da ta riƙe yaron gaba da ce don ubanka da fiya fiya.
La ilaha.
To kaga ana da iko zama wurin huɗu ka je gidan nan. Ta shuka shi ma ta shuka.
Allah ya rufa muku asiri.
Amin.
Shirin mace.
Ubangiji kyauta.
Amin.
Wannan shine
Ba mata kaɗai ba, wasu mazan ma na yi.
Kuma wani abin fararre.
A'a, Na matan ne ya fito fili.
Allah ya kyauta.
Amin. Madalla, Allah kiyaye. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Allah ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai, barkan ku da aiki. Alhamdulillah, suna na Hassan Jibril daga nan jihar Kano. To, wannan matar dai ba abin da za mu ce sai dai Allah ya shirye ta, shi ma boka Allah ya shirye shi, kuma Allah ya sa wannan shine ƙarshen da abin da ba zai kare yau. Kuma Allah ya sa jami'an tsaro su sa ido akan wannan matar, ta je ta nuna inda yake, aje a kama shi.
Yawwa.
Allah ya shirye ta.
Amin.
Allah sa mu dace. Na gode, Hausa Bakwai.
Madalla, Malam Jibril, mun gode. Na gaba.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai tauraron al'umma, shirin duniyar mu a yau. Fata alkhairi, Abdullahi Sa'adu mai gabatarwa da kai da abokan aikinka Malam Wani Garba da Fatima Hassan da Zakar Sa'adu. Fata alkhairi, muna jinjina muku game da wannan faɗakarwa da kuke yi, kuna ceto al'umma a cikin duhu. Ina muku fata alkhairi ne, muku barka da warhaka, Allah ya saka muku da alheri. Ne magana na ku ne kullum Rabi daga birnin Gawuna. Na azamar ta ce da yin gaida ku, Allah ya saka muku alheri, fata alkhairi a zazu.
Malam Rabiu, mun gode. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Hawwa'u Yusuf daga Katsinan Dikko daga Najeriya. Malamai, ina muku fatan alkhairi da fatan kun tashi lafiya.
Lafiya lau.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi a bisa wannan shirye-shirye da kuke yi.
Amin.
Gaskiya wannan mata, abin da zan ce kanta shine ta cika azzaluma, macuciya, maha'inciya, wadda ta zalunci abokin zamanta, jigonta, jagoranta. Sun nuna tsantsan rashin imani. To, farko abin da za ta fara shi ne ta fara yin tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, domin ta aikata ma Allah Subhanahu wa ta'ala babban laifi da yake fushi da duk wanda ya aikata irin wannan laifin. Ta aikata shirka. Allah Subhanahu wa ta'ala baya yafe laifin shirka. Duk wanda ya mutu akan shirka, to tabbas ya mutu akan ɓata mabayyaniya. Sannan ta roƙi yafiyar mijinta, ta ci gaba da istighfari, ta tsaya tsayin daka, ta kyautata wa mijinta kafin ta Allah ta kasance, ko kuma in ce kafin su bar duniya, daga ita har shi su je su iske, ta iske abin da ta shuka, ta iske hisabi daga wurin ubangijinta. Allah Ubangiji ya sa ta tashi lafiya, amma magana ta je ta same shi ta gaya mai abubuwan da ta yi kuskure ne. Ta dai ce ya yafe mata, amma idan ta faɗi wannan magana, ina ga tun daga ranar ma ƙila aurenta ya ƙare, ba ta nemi kuma hanyar da za ta Tashi lafiya.
Wallahi, wa zai zama da wannan? Karfa.
Bare ma sake ta waje.
To, madalla Hajiya. Na gaba ko?
Karfa ce.
Zai jinye shi.
Karfa ce.
Bai da yan wani ko bai da iyaye.
Da za su ci gaba da zama.
A'a.
Haka ya gida.
Matan shi ta
Matan shi matan banza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai, barkan mu da warhaka.
Barka.
Fatan kun tashi lafiya. Ina gaida ku, ina yi muku fatan alkhairi. To gaskiya ni dai shawarar da zan ba da akan wannan sirrin gida da aka kawo, matan nan gaskiya ta ji tsoron Allah. Ta ƙara jin tsoron Allah, ta nemi tuba gurin Ubangiji, kuma ta nemi tuba gurin mijinta, don gaskiya ta tafka babban kuskure. Don wannan gaskiya rashin imani ne da rashin tsoron Allah, kuma wallahi ba ta son mijin nan nata, domin ko duk matar da take son mijinta wallahi ba za ta bashi abin da zai cutar da shi ba.
Haka ne.
Ga yanan ba gaira ba dalili kin ɗora mishi cutar da babu maganinta. Ha? Wallahi mata mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah subhanahu wataala. Na gode, ina yi muku fatan alkhairi. Maman mu ce daga nan Niamey, Jamhuriyar Nijar.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah Ubangiji ya shirye mu.
Amin. Na gaba ko mu ɗauki biyu zuwa uku sannan mu dawo. Mu saurari malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dubun gaisuwa da fatan alkhairi. Mai gida Abdullahi Sadu, Malam Awal Zakari Sadu da sauran iyayenmu da suke kan plateau. Wallahi dole dukkan masu sauraron Hausa Bakwai tauraron al'umma bakwai tauraron al'umma su taimaka da addu'a domin ci gaban wannan tasha mai tarin albarka mai ɗaukaka. Ubangiji Allah ya taimake ka, ya taimaki dukkan Hausa Bakwai. Allah wallahi abin da muke ba ce komai she godiyan Allah. Allah ya taimake ku, Allah ya dada ɗaukaka ku.
Amin. Malam Zubairu Bukar, mun gode ko.
Wakilin Hausa Bakwai a Tibati.
Wakilin Hausa Bakwai a Tibati.
Yawwa.
Amma yau kam?
Na gane.
To, madalla, ina ga za mu rufe, za mu je mu saurari yanzu Malam Sheikh Zakariya Datti, wanda shine zai yanke wato shawarar kamar da muka za mu ji dai abin da zai gaya mana. Ita ma tana kallon mu a yanzu haka. Kuma insha Allah Shaban nan da lokaci kaɗan ya kamata a ce ka saka lambar wato inda ake turo Sirrin gida, domin wannan sirrin ba mu muke kikirowa ba, a'a jama'a ne.
sirrin gida.
Kun ga wannan baiwar Allah ba mu san ta ba, yauwa ba mu san ma sunanta ba, ba bukatan sanin sunanta. Mu daga kun zo kai she mu saka yi suna, mu zo mu faɗi wato sirrin da ta kawo mana. Sai Muhammad Awal Garba shi kuma sai sanar da mu, mu ba da shawara, kuma kuma ku ba da shawarwarin ku, malamai su ma su fito. To wannan sha'abar suka ga lambar nan ko idan kuna buƙatar sai ku turo. Yau ina rubuta lambar shikenan. Bismillah, mu je mu saurari Sheikh Zakariyahu Datti.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sauraron maganan wannan baiwar Allah, babu shakka ta yi amfani da sihiri kuma da bokanci, wanda ɗaya daga cikin abubuwa ne na shirka da kafirci, domin su wa'annan ba sa kiran mutane sai ga kafirci. Inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Saboda haka wannan babban laifi ne, yana daga cikin alkaba'ir, daga cikin alkaba'ir da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Shin ba zan ba ku labarin miyagun ayyuka ba guda bakwai? Sahabbai suka ce in ya Rasulallah. A ciki sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sihiri. Kun ga duk hanyoyin sihiri ne da mata suke yi da maza, ko maza suke da mata, ko ma'aikata suke da mai gidansu, ko mai gida yake da ma'aikacinsa, ko wani gasunan da dama da dama. Abin da ake fara buƙata ga wannan bawar Allah shine ta yi kyakkyawar nadama. Nadama za ta fara yi. Bayan ta yi nadama, ta nemi tuba zuwa ga Allah, ta ɗauki alkawarin ba za ta sake irin wannan shirkan ba da kafirci, ko ga mijinta, ko da wani, ko da karan kanta, ko da wane ne, ba za ta yi sake wannan ba, ba za ta sake wannan ba. Na uku kuma ta lazimci istighfari, ta lazimci istighfari, ta kasance tana cikin istighfari dare da rana, fatan Allah zai gafarta mata.
Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ta dinga lazimtan istighfar, ta dinga sallan dare tana roƙon Allah, ta yi azumi ta roƙi Allah ya gafarta mata, domin wannan zunubin shi kaɗai ya isa kai mutum wuta. Bayan haka yana da kyau kuma ta zalunce sa ta bayyana mai halin da ya shiga ciki. Ita ce dalilin wannan hali, kuma ita ce ga yadda ta yi masa, kuma har ya kai ta damu ta je gurin bokan, bokan ya ce ba lallai ba ne samu magani ko kuma bai da magani. Wannan shine abu na uku, domin ko da zai mutu ko zai rayu ko zai sake ta ko zai barta, tsiranta gaban Allah shine nasaranta duniya da lahira. Saboda haka mutum kada ya tuna da kunyan duniya, kunyan lahira ya fi kunyan duniya. Ta gaya da miji ga abin da ya faru, in ya rufa mata asiri ya yafe mata, a in ya sake ta, a in me zai yi, da muna fatan zai yi alheri, shi muke fata. Bayan haka kuma a garin da take ta je ta nemi malami, malami ga ilimi ga tsoron Allah, wanda ya san ruqiya, wanda ya san ruqiya. Da mun san a wani gari take, da mun ba ta shawaran gurin wani malami za ta je, ta je ta bayyana masa ga abin da aka yi da miji, kuma ita ne ta yi. To shi kenan, shi kuma ya san hanyoyin kwance wannan sihiri insha Allah, ya san hanyoyin kwance wannan sihiri insha Allah. Idan kuma akwai abin da ta binne ko abin da ta jefa a ruwa, duk ta gaya da malami, to ya san yadda za a yi. Muna fatar Ubangiji Allah ya ba sa lafiya, Allah ya ba sa lafiya.
Amin.
Ita kuma Allah ya sa ta gane, Allah ya sa ta tuba, Allah ya sa kuma su samu kyakkyawan fahimta da miji. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Shek Zakar Yawo Datti, mun gode, Allah ya saka da alkhairi malam. Mun saurari dai malam ya ba da shawara, kuma shawarar ta dace da tamu shawara ko?
Haka ne.
To dai ina fatan dai wannan baiwar Allah za ta sake taɓo mu ta shaida mana a wani gari take, sa'an nan watakila za a iya gaya mata kamar da aka, domin ya kamata a ce an magance wannan matsalar da bawan Allah ana warware sihirin. Kamar da malam ya ce, sai a aikata wani wuri wajen wani malami wanda zai iya warware wannan sihirin da ikon Allah. Zan ba ku magana a gurguje na sakan 30 domin kowa ya Hadizatu Isa, za mu fara da ke ko da nake cewa ƙarshe a gurguje, an ce mana babu lokaci.
Na gaishe da ma'abota tashar Hausa Bakwai tauraruwar al'umma a duk inda kuke. Kamar yadda ka ce, wannan baiwa Allah idan za a bibiye ta, ta faɗi a wace ƙasa take domin a taimaka mata.
To madala Zakari Sadu.
Eh to, magana da ƙarshe, Abdullahi Sadu, na dai taya wato surukina Wuji Ali murna saboda ya samu wato karuwa, matarsa ta haihu insha Allah, kuma Allah ya taya shi riko. Wannan shine.
To mu ji gaskiya ne, muna taya ka riko ko muna taya ka murna.
Murna, haka ne.
Madalla, ba riko ba, a sarauta ba ce. Muhammad Awal Garba. Muhammad Awal Garba, ka amanta a sanar cewa za ka samu babban bako yau a shirin yau. Wane ne?
Isa Ali Jita.
Ali Isa Jita. Haka duk ɗaya ne. Ali Jita, insha Allah da ƙarfe 9 ko?
9 insha Allah. Zai ziyarci wannan talabijin mai albarka Hausa Wata Goma, kuma na farkon zuwansa wannan gidan talabijin.
A wannan sabon salon dai gidan, haka ne.
Insha Allah, kuma muna fata yan uwa da abokan arziki za su zo da idanu domin ganin irin abubuwan da zai gudana a wannan lokaci insha Allah. Wannan kowa da kuma fata alheri.
To madalla Muhammad Awal Garba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma da yamman din idan Ali Jitan ya zo ko in Allah ya da. Fatima Hassan, a gurguje.
To abin da zan faɗa shine dai wannan baiwar Allah ta gaggauta tuba, saboda Allah baya yafe laifin shirka. Ta yi babban laifi, ta tuba ta koma zuwa ga Allah, ta yi taubatar da su har cewa ba za ta sake komawa zuwa ga wannan zunubi ba. Sannan ina gaida dukkanin masu kallon mu a duk inda kuke, ina miƙa muku gaisuwa da fatan alkhairi. Ku kasance tare da ni da ƙarfe 5 a yau a shirin Kira daga Nahiyar Mu.
Haka ne, ba yau ke ce za ki gabatar. Zakari na malam Zakari na hutu insha Allah. To jama'a, a nan ne muka zo ƙarshen wannan wato shirin namu Duniyar Mu a yau. Kamar da Muhammad Awal Garba ya sanar, da ƙarfe 9 za mu saurari wato shirin na musamman tare da Ali Isa Jita, wanda yake nan a nan ƙasar Kamaru, musamman a nan birnin Duwala. Zai ziyarci wannan tasha tamu kuma za su tattauna Da Muhammad Awal Garba, tattaunawa ta musamman insha Allahu za mu saurare shi.
Injiniya Nasir ya ce a gaishe shi shi ma.
Injiniya Nasir haka da bai da lafiya.
Gaskiya ne fa.
Injiniya Nasir bai da lafiya.
Muna tare da kai dan uwa.
Ana sa ana sa masa ruwa.
Yace yana kallon mu a
Muna tare da kai dan uwa, Allah ya baka
Ko maka jarumta fa, ka san ba gama abin ba.
Lafiya. Kuma ana sanar da Abdullahi Sala gurguje, yau dai babu labarun wasanni saboda Babban bako shi.
kasancewa za a samu babban bako. Ali Isa Jita insha Allah. To madalla jama'a, mun zo ƙarshen wannan zauren namu. Za mu sadu gobe idan Allah mai komai ya so a daidai ƙarfe 10 na safiya zuwa ƙarfe 11 ko zuwa ƙarfe 11:30 ko a kai awa 1:30. An ce mana awa ɗan ma da rabi ya mana kaɗan, amma dai za mu tsaya kan hakan don ba za mu iya ba su ba ko su shirye-shirye a lokacin maimaici ake samun matsala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Muna gada da Sha'aban a Mayokan, Hamidu Usman kenan, wanda shine mai da nija haka kuma ya jagoranci wannan zauren namu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.